أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wallahi alhamdu, kamar yadda babban malaminmu Sheikh Malam Jibril ya yi tambaya, ina jin wannan malami namu Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani malami ne wanda yake mashahurin malami ne, ba shi an yi wani dogon tarihi a kansa ba. Saboda zamani ya kawo mana sauƙi, kana wani ƙasa, wani na wani ƙasa, in kana bibiyan shi yau da kullum za ka samu duk abin da ya kamata ka sani a kansa ka sani. Ina jin wannan malami malami ne wanda yake a yau ɗarika Tijaniya da ke fura wutansa a Najeriya, in za ka lissafa malumma matasa wayanda suke difa'i akan wannan ɗarika namu, wannan malami in bai zo na farko ba, ba za ka kai shi na biyu ba. Kuma su ne waɗanda yake a yau sun bar duk munkiri in zai yi sumbatunsa sai dai ya tsaya a cikin ɗakinsa ya yi, ba ya fito fili ya yi ba. Kuma in ka yi sai dai ba su ji ba, za su maida maka inda ya kamata ka ajiye abu baka ajiye ba, za su ɗauki wannan abin su ajiye maka a nan. Ina jin tun kafin ya zo wannan ƙasa namu muna da maluma waɗanda yake suna bibiyar labarinsa tun tasowansa daga gida har shigowansa a nan ƙasa namu ta Ghana. Na'am. Muna da maluma waɗanda yake suna bibiyansa tun daga barinsa gida har zuwa nan ƙasan Ghana a ga menene abin da zai wakana. Ina jin a dan gajeriyar tarihi da za mu yi akan wannan malami namu kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode mai sunan Shehu, Allah ya saka muku da alheri. Da kai da tawada su Imamu Ciro mu da kuka zo, Allah ya saka, Allah ya biya ku, Allah ya biya ku. Shugabanmu kuma na faida na Ghana, Za'imul Harka, Allah mai jagora. Ina ji Sheikh Ridwan da kanshi na zuwa. Yana da tambayu da zai yi da mufti. Amma mu takaitaccen tambaya da za mu yi da malam na farko, za mu yi da malam sanda zuwa. Sanda zuwa.
Alhamdulillah.
Eh, sanda zuwa.
Alhamdulillah.
Sanda zuwa. Sanda zuwa.
Alhamdulillah.
A taƙaice malam, wane ne Shehu Tijani? Shin sahabi ne ko tabi'i ne ko tabi'i tabi'i ne?
Allah.
Bayan ka nuna mana Shehu Tijani, mu yan tarikar Tijaniya wani matsayi muka ajiye shi?
Radiyallahu. Na'am.
Kamin Sheikh Ridwan ya zo CEO.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala afdalil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. Alhamdulillah, wannan gidan rediyo mai albarka na Alfa da kuma manya-manyan malamai da muke tare da su Tun daga shi mai gabatarwa, daga gabatarwar na ji babban malami.
Almajirai. Allah.
Sannan ga irin su Alhaji Fari da muke tare da su, ga su ne sunan shi da sauran yan uwa dai duka. Shi kowa muna tare da shi a nan da kuma masu sauraron mu kai tsaye daga wannan gidan rediyo mai albarka a garin Kumasi, ƙasan Ghana. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da kuma sallama na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, dama abin da ya kawo mu a ɗan lokacin nan maulidi ne na Maulana Shu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, qutbul aqtabi, wanda yake Shehu Tijani wato alami ne da wai Larabawa suna cewa al-mu'arrafu la yu'arrafu saniya. Shi abin da aka san shi ba a buƙatan definition ɗinsa ma na biyu, saboda Shehu Tijjani sananne ne duk duniyar musulunci, a gurin da duk rana ya kai ka iya rantsi aka ce duk gurin da la ilaha illallah ya je to Shehu Tijjani yana gurin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah akwai ta gurin, to akwai Shehu Tijjani a gurin. Wannan saboda zalika fadlullah yutihi man yasha. Shi Shehu Tijjani, kamar yadda aka faɗa, shin Shehu Tijjani sahabi ne? A Shehu Tijjani ba sahabi ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin sahabi a ta'arifinsa yadda malamai suka yi shi suka ce man ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi, Duk sahabin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da manzon Allah fi qaidil hayati, a rayuwa irin ta duniya tamu, irin wannan da muke rayuwa, ya ga manzon Allah, suka rayu, suka yi mu'amala, to wannan shi ake kira sahabi. To tare da cewa shi Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ido da ido, amma ba da rayuwa irin wannan rayuwar manzon Allah lokacin rayuwar barzakh, ana maganan halin ruhi ne. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tajalla, kamar yanzu misali zaka ga, zan ba da misali yadda mutane za su gane. Akwai waɗanda manzon Allah, Annabi yana duniya, yanda hadisai suka tabbatar, hadisan su Bukhari da sauransu, yana duniya sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi kamar misali Sayyidina Bilal, ya ce, "Me kake yawan aikatawa? Na ji takun takalminka a cikin aljanna, na shiga aljanna." Kaga manzo Allah daga duniya ya shiga lahira. Kaga a al'adance ba mu saba da wanda yake duniya ya je lahira ya dawo ba, amma manzo Allah ya tafi lahira, ya gani, ya shiga aljanna, ya ji takun takalmin Bilalu, ya har ya ga gidan Sayyidina Umaru a cikin aljanna da irin matan da Sayyidina Umaru yake da su a cikin aljanna. Har manzo Allah yake cewa, "Na dan ji kunyan in leƙa, saboda kan na leƙa gidanka na san kana da yawan kishi." Sai Sayyidina Umaru ya ce, "Ya Rasulullahi, to in zan yi kishi har wa kai zan yi kishi?" To kaga muhallin shahid a nan, manzon Allah yana duniya ya shiga lahira, amma wannan mun san ba ɗabi'a ba ne ba, al'ada ne da muka saba yi yau. To haka kuma Sayyidina Rasulullahi, ashe in yana duniya ya je lahira, bil ara in yana lahira fa na duniya kuma ya gan shi. To irin wannan gani Shehu Tijjani yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan gani ba a ƙididdiga shi a mazaunin wato suhubantaka irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu tsakaninsa da manzon Allah shekara 1150 a lokacin aka haifi Shehu Tijjani. Da aka Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba sahabi ba ne da istilahin malamai da muka sani na sahabbantaka, sai dai Shehu Tijjani kuma yana ɗauke da wani babban kambu radiyallahu ta'ala anhu. Shi Shehu Tijjani jikan Annabi Muhammadu ne. Wannan kuma shine ghayatul muradi. Eh, shine ghayatul muradi. Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne tun daga sunansa, ba laifi ba ne, nasabarsa. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wato an haife shi ne a garin Aina Madi. A garin Aina Madi aka haifi Shehu Tijjani a ƙasan Aljazair a yanzu. Aljazair. To shi Shehu Tijjani in ka duba nasabansa zaka ji sun ce maka shine Ahmad dan Muhammad dan Mukhtar dan Ahmad dan Muhammad dan Salim dan Abul Eid dan Salim dan Ahmad al-Mulaqab bil Alawani dan Ahmad bin Ali dan Abdullahi ibn al-Abbas dan Abdul Jabbar dan Idris dan Idris dan Ishaq dan Zain al-Abidin dan Ahmad dan Muhammadun Nafsi Zakiya dan Muhammad Abdullahi al-Kamil dan Hasanul Musanna, sannan dan Al-Hasan Sib, jikan manzon Allah.
Sallallahu
Shi kuma dan Sayyidina Ali, Sayyidina Ali mijin Sayyidatuna Fatima, sannan kuma Sayyidatuna Fatima yar Annabi Muhammad. To wannan shine nasabar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da yanda ya tike ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ɗaya ne daga cikin a'lam na malaman musulunci, wanda zaka samu mafi yawancin littattafan da suka yi tarjaman Shehu Tijjani, musamman littattafan da suka yi tarjaman a ayanul Malikiyya, malaman Malikawa, tunda Shehu Tijjani ba Maliki ne. To bayan sa waɗannan littattafan zaka samu mafi yawancin su suna ambato tarjaman Shehu Tijjani, suna sa shi da ɗaya daga cikin abraz wa a'ayan ulama'il Malikiyya, ulama'il mazhabil Maliki. To haka suke sa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, duniya kuma ta san shi da wannan abubuwa. Na farko, kasantuwansa jinin Annabi, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ɗaya daga cikin malaman musuluncin da a zamaninsa ba a samu, ka iya cewa malaman da suka rayu da Shehu Tijjani, malaman duniyan zamaninsa 99.9 duk sun yadda da imamarsa da salahansa da jagorancinsa da ƙadaminsa a ilimi, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sai daga baya ne zaka samu wasu hayaniya suna tasowa, amma a zamaninsa lokacin ilimi yana da tsafta, to dukkan malaman zamaninsa sun yarda da iliminsa radiyallahu ta'ala anhu. To haka ne Shehu Tijjani yake, malami ne wanda yake mudaqqiqi, muhaqqiqi, wanda kuma alhamdulillah bayan haka ya zamanto yana da ƙadami a wannan bayan da yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya karrama Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 7. Sannan dukkan ilmai da ka sani, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya haɗe su tun yana shekara 21.
Abin da ya shafi irin su littattafan hadisin nan, su Sahihul Bukhari, duk Shehu Tijjani ya haddace su. In ka da abin da ya shafi fiqh, tun daga kan Akhdari har zuwa kan abin da ya sama, ka zo kansu da sauransu, su Risala, su Ibn Rushd, har zuwa kan irin su abin nan, su me yake da suna, Mukhtasar, su Mudawwana, duka Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya haɗa waɗannan ilmai. Duniya kuma ta yadda da kadaminsa akai. Kuma duk zawiyar da Shehu Tijjani je, yakan je a abin nan tafiye-tafiyensa na neman ilimi, za a samu shi yake zamantowa jagora a gurin. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya yi tafiya garuruwa daban-daban dan neman ilimi da haɗuwa da manya-manyan bayin Allah. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya zo Fas, ya zo Tunus. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya je Misir, ya je Madina, ya je Makka, ya dawo su Al-Maghrib al-Arabi, dama nan yankinsa ne. Duka waɗannan gurare Shehu Tijjani ya haɗu da manya-manyan malamai na duniya wanda suka yi masa shaida da ƙadami rasikhi cikin ilimi da fanni. Sannan kuma babban abu da Allah kuma ya yi wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani ya dawo lokacin yana ɗan shekara 46. A shekaransa 46 ɗin nan ya dawo garin da ake ce masa Abu Samhun. To a wannan Abu Samhun ne Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya samu abin da ake ce masa Al-Fathul Akbar, babban buɗi. Allah ya sa ya ga Annabi Muhammad ido da ido, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ɗariƙan nan ta Tijjaniya. A wannan shekarun manzo Allah sai ya ba Shehu Tijjani istighfari, ya ce dan lokacin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya karɓi ɗariƙu da yawa. Ɗariƙar da yake a lokacin yana kan ɗariƙar Khalwatiya ne. Hatta ɗaya daga cikin babban hadimansa, Maulana Shehu Ali Al-Harazimi, katibinsa, shi ma a lokacin da suka haɗu Shehu Tijjani ya bashi ahadi na ɗariƙar Khalwatiya. To da Allah ya sa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Samghun, shine manzo Allah ya ce masa, to da an ka jami'a auradil mashayikh fa ana shaykhuka wa murabbik. Yanzu Shehu Tijjani a ajiye dukkan wasu wuridai na shehunai, yanzu ni Annabi Muhammadu ni ne shehinka. To daga nan ne manzo Allah ya bashi istighfari da salatin Annabi. To haka ake da farkon ɗariƙan Tijjaniya, iya istighfari da salatin Annabi ne. Sai da aka yi shekara 4, Shehu Tijjani ya cika shekara 50, to sai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayyana masa, ya ce masa, to ka haɗa da la ilaha illallah. To shine wuridan da mu Tijjanawa yau muke yi. Da safe za mu yi istighfari 100, za mu yi salatin Annabi 100, za mu yi la ilaha illallah 100, da yamma ma istighfari 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100. Sannan za mu zo mu yi wazifa istighfari 30, za mu yi wato salatin Annabi 50, za mu yi la ilaha illallah 100, za mu yi salatin Annabi 12. To waɗannan su ne auradu Sheikh Tijjani. Shine Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, yake cewa wa in qulta hal dal wird nahju Muhammadin aqulu na am wirdi li layli safa'i. In kace wannan wuridin namu hanyar manzon Allah ne, zan ce maka eh, hanyar Annabi Muhammadu, saboda istighfari ne da salatin Annabi da la ilaha illallah. Fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi. Cikin wuridin mu babu wani ambatan wani shehi ko wani malami, ba mu zama a ji muna Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, ko muna Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, dai ka ji muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati zuwa ƙarshe, ko ka ji muna astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Duka wannan shine abin da yake cikin wuridin mu. Fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi fa wirdi lida'il abdi aini dawa'i. Shehu ya ce dalilin wuridin shine samun safa'in ruhi da tsarkakar ruhi, domin kamar yadda suke faɗa, ita ɗariƙan nan da ake gani kamar ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, hanya na bayan Allah, wato kamar kwatankwacin mutum ne bai da lafiya. Idan ya tashi, idan wannan mutumin ya tashi sai ya tafi asibiti. Idan ya tafi asibiti zai je wajen likita ya ce, likita, ban da lafiya. Me yake damun ka? Kaza ne yake damuna. Sai ya ce, to bari in baka prescription na magani. In ka je ga wannan maganin, ka sha biyu da safe, ka sha biyu da yamma, da daddare ma in zaka kwanta ka sha biyu. In ka dawwama akan hakan, Allah yadda ciwon da kake ji ɗin nan, Allah yadda zaka warke. To mu halitta zuciya da ake gani, babu abin da muke faɗa da shi irin zuciya. Hatta zuciya, yaƙi da zuciya ya fi jihadi, in ji manzon Allah. Domin an dawo daga jihadi, sahabbai suka sun sha wahala, an kashe wannan, an saru wannan, an jiwa wannan rauni. Manzon Allah ya kalle su ya ce, to yanzu mun dawo daga aljihadul asghar, saura aljihadul akbar, saura babban jihadi. Sahabbai suka ce, yanzu bayan wahalan da muka sha akwai wani jihadi? Manzon Allah ya ce, yaƙan zuciyarmu.
Wannan zuciyar da ake gani, annafsu, ana so a kashe ta. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa man rahima. To dan haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ga aljihadul akbar ya to sufaye da suka zo, aikin su shine maganin wannan ciwon zuciya da yake damun mutane. To ɗariƙar Shehu Tijjani, yanda kaga wancan likita haka yake. In ka zo ka samu muƙaddami, zai ce to zan baka ɗariƙan Shehu Tijjani. Zaka same shi ka ce to zuciyata tana damuna, hassada, ina da ciwon hassada misali, ina mutum ya ce yana da ciwon ƙyashi, yana da ciwon damuwa, yana da ciwon zunubi a cikin zuciyarsa. To likita shine muƙaddami, sai ce maka to tunda haka ne zan baka magani, in ka dawwama akan maganin zaka warke. Maganin nan akwai ƙwayoyi na istighfari ka sha 100 da safe, akwai ƙwayoyi na la ilaha illallah ka sha 100 da safe, akwai ƙwayoyi na salatin annabi ka sha 100 da safe, da yamma ma ka maimaita. Sannan akwai ƙwayoyin istighfari 30, salatin annabi 50, la ilaha illallah 100, salatin annabi 12, wazifa kenan. Wannan su kuma ka zaɓi lokacin da ya dace ka sha su, ko da asuba ko da daddare. In ka sha su ka dawwama akan wannan, to za ka rabu da ciwon hassada, ciwon ƙyashi, ciwon kaza. Za ka zama na rayuwarka gaba ɗaya za ka ji zuciyarka ta samu safa'i. Shine manzo Allah yake gaya mana li kulli shay'in iqalatun wa iqalatul qalbi dhikrullah. Kowane abu yana da magogi da zaka goge shi ya fes. Bakinka zaka sa brush ka goge ya fes. Dukkan mu da safe da muka tashi sai da muka yi brush. Rigarka zaka sa iron ka goge ya fes. In ta yi datti zaka sa omo ka wanke ya fes. Takalminka zaka yi polish ka wanke ya fes. To ita zuciyarka da me ake goge ta ta yi fes? Shine aka ce bi zikrillahi, da yawan ambatan Allah, yawan ambatan Allah, yawan ambatan Allah. To shine sai ka ga wannan ɗariƙu na bayin Allah, musamman ɗariƙan mu ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kullum abin da ake ciki zikiri muke. Sai yasa zaka ga hatta yaran an tashi a gida, wanda suka tashi a gidan ɗariƙa, kullum zaka ji ana faɗa Allah raya mu kan zikiri ka kashe mu muna cikin zikiri. Allah ka raya mu muna zikiri, ka kashe mu muna zikiri. Shehu Ibrahim cikin Albayan wa Tabyin ya kawo baiti na wani malami da yake cewa awa kufrun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illa Allah aw an istaghfara al ilaha yurji minhu ghufrana ma janathu yadahu in yakun za ya ayyuhan nasu kufran falzamul kufra tahmadu uqbahu. Shehu ya ce yanzu zai zama kafirci mutum ya ce la ilaha illallah a kalle shi a ce mai dan bid'a, kafiri, mushriki. Yace awan istighfara al ilaha yurji minhu ghufrana ma janathu yadahu, ko mutum zai zama kafiri dan yayi istighfari yana son Allah ya gafarta masa ya shirye shi? Sai ce to ai in yakun za ya ayyuhan nasu kufran, in dai istighfari da la ilaha illallah da salatin annabi suka zama to kafirci, to ai falzabul kufra, wannan kafircin ku riƙe shi da kyau, tahmadu wa qubahu, za ku gode wa ƙarshen wannan kafirci. Kamar yadda mun gani, alhamdulillah, wannan tun ana ba mu labari mun gani iyanan da idanuwanmu, wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, waɗanda suke tafiya akan wannan hanya, irin kyakkyawan ƙarshe da suke yi, kyakkyawan ƙarshe, alhamdulillah. Zaka ga wasu ma mu kullum muna faɗan la ilaha illallah su ɗari kun suna ce mana mushrikai, amma in sun zo mutuwa burinsu su faɗa abin da muke faɗa so 300 so ɗaya su kuma.
Allahu akbar.
Su so suke su faɗa so ɗaya, mu kuma kullum muna faɗa so 300. Mun gani wasu ma iyayenmu ne, billahi alladhi la ilaha illa, mun ga irin cikawan da suka yi. Da haka abin da muke kai yaƙini ne, muke kiran mutane a wannan lokaci yadda duniya ta rincaɓe, abubuwa suka zamanto maqluban ala ra'as, komai ya zamanto upside down. To babu abin da ya kamata musulmi su yi irin su nufaci Allah ta hanyar gyaran zuciyarsu da riƙe wannan istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah da zikiri, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya rayu kai kenan. An tambayi na Aisha, ta ce ya annabi yake a gidansa? Ta ce kana yadhkurullaha fi jami'i ahyanihi. Duk abin da annabi yake a kwance, a tsaye, a kishingida, a bacci, komai zikiri yake yi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haka Allah ya ambata. Kuma mataki 10 ne a musulunci in mutane sun lura. Alqur'ani ya gaya mana a mataki 10 nan kowane matsayi babba ne, amma matsayi na biyu ya fi na ɗaya, na uku ya fi na biyu, na huɗu ya fi na uku, na biyar ya fi na huɗu, na shida ya fi na biyar, na bakwai ya fi na shida, na takwas ya fi na bakwai, na tara ya fi na takwas, na 10 ya fi na tara. To mataki na 10 da shine ƙwaloluwa shine matakin zikiri. Matakin zikiri. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati. Matakin ƙarshe wanda yafi kowanne, wadh-dhakirina Allah kaseeran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. To wannan dai a taƙaice shine Shehu Tijjani da abin da Shehu Tijjani ya zo da shi, yake ta kira kullum abi Allah, abi Allah. Muna kiran mutane, duk wanda ya san bai da wani ahadi, wato shi ahadi abu ɗariƙa ba dole bace. Bayan da aka ce dole, kuma ba mu ce wanda baya ɗariƙan Tijjaniya ba musulmi ba ne, a abadan kalla. Muna kallanta a babin falala ne, a babin falala ne. In ka zo ka samu wannan yana da kuɗi miliyan 100, wannan yana da miliyan 1000, sunansu duka suna da kuɗi, amma mai miliyan 1000 ai yafi, amma daidai sunansu masu kuɗi. Yawwa, to shine mu abin da muke kira ɗariƙar Shehu Tijjani, mutane su yi ƙoƙari a samu muƙaddamai, a yi ta shiga ana karɓa, wallahi akwai alkhairi. Shine daga ciki in kai karɓe ta da ikhlasi, ka dawwama akan istighfari da la ilaha illallah, baka mutuwa ba imani, baka mutuwa ba imani. Mutum zai mutu da imani saboda kullun yana ambatan Allah, yana zikiri, zuciyarsa zai samu safa'i. In yana da akwai zai ji sa cikin jin daɗi, in ma bai da shi zai ji sa cikin jin daɗi. Da haka sai samun gode wa Allah mu da Allah ya nuna mana wannan hanya, wanda hanya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa Shehu Tijjani, kuma ya kira da cewan alhamdulillahi muridai a yi ta karɓa. To kuma alhamdulillah Allah ya mata yawan albarkan da yau kusan ka iya cewa a Afirka karan kaf babu wace tafiya da zaka iya nuna ta da take da zumra mabiya wanda suke ambatan Allah irin almajiran Shehu Tijjani. Yau babu kwata-kwata, babu wani wata firka da zaka iya ɗagawa guda ɗaya ka ce ga ta wannan tana iya ambatan Allah irin almajiran Shehu Tijjani, babu wannan, babu. Da masoya da makiya sun shaida da haka, mun gode wa Allah. Na'am, akram kallah.
At-takbir, at-takbir. Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rab.
To mun ga tarikar Tijaniya, mutum wabi fara gaba da shi an sa shi. Me dalili?
Masha Allah. Alhamdulillah, ita ɗariƙan Shehu Tijjani gaskiya ne. Mutum bai farawa sai an sa shi. To ai yanzu ma mutum ya zo ya ce maka zai shiga musulunci, ai ka sa shi.
Na'am.
Eh, ai haka ne. Sai ka sa shi. Duk yanda aka yi ka ce malam wani zan shiga musulunci, kawai mutum ba zai iya tashi yau kawai daga ya tashi daga bacci ce na zama musulmi bari in je masallaci in yi sallah. Eh, an sa ka.
Na'am.
To wannan ka'ida ne. To ita kuma Tijjaniya a mazauninta na wani abin nan ginshiki ko wani tafiya a cikin musulunci mai ƙarfi, to ita ma haka take, saboda mai tana da ƙa'idoji. Akwai sharuɗa. To idan mutum bai zo an gaya masa ƙa'idojin nan ba da sharuɗan nan, ya za a iya kiyaye? In shi ya sa kansa sai iya zuwa ya karya sharaɗin ma bai sani. To da haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba Shehu Tijjani, shi ma Shehu Tijjani ya zamana yana laƙana wa mutane. Dan haka idan ka zo za ka shiga, ba wani abu ba ne za a gaya maka, ahadi ne. Dama ita kamar yadda na faɗa ba dole ba ne, amma daga sanda ka karɓe ta kuma ta zama dole.
Na'am.
Eh, ba dole ba ne kafin ka shiga, amma in ka shiga ta zama dole a babin nuzuri, saboda yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira. An san cewa hukuncin nuzuri a musulunci cika shi wajibi ne.
Na'am.
To in ka karɓa ka ce wannan ahadin ka riƙe, lazumin safe, lazumin yamma, wazifan nan, zikirin juma'a, wannan su ne Tijjaniya. Sannan kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai sharuɗin da ya kakkara a ciki wanda za su kiyaye muridi da bari. Daga ciki akwai irin su sallah cikin jama'a, bin iyaye da yi musu biyayya, sannan tausayawa bayan Allah da rashin tozarta su da walakanta su, ganin girman Allah da buwayarsa da tajallinsa a cikin dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta.
Na'am. Na'am.
Ma'ana in ka zo ka ga yanzu mai kuɗi, to ya zamana cewa mai kuɗi da mutum zai gani ya girmama shi, ya darajanta shi, to in ya ga talaka ma ya yi masa irin wannan girmamawan da wannan daraja.
Na'am. Na'am.
Duka haka ne.
Na'am.
Ma'ana kaga an girmama mutum, an darajanta shi, an mutunta shi, ba don kuɗinsa ba, saboda me? Kana kallon zatin Allah a tattare da shi. Kana kallon zatin Allah. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala, malaman su wanda suke faɗa, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. In kaga mai kuɗi ka girmama shi don kuɗinsa, sai talaka ka walakanta shi don talaucinsa, to mutum bai san Allah ba in yi haka. To ɗariƙa tana koyar da wannan Halittu su zamanto maka dukkan su bayi a gaban Allah. Wanda yake da daraja ka bashi darajarsa, a bashi darajarsa. To wannan abubuwan da ɗariƙa cike koyarwa kenan. Da ka sai sa in an shiga zaka samu ba a fita, akwai girmama iyaye, ba shan taba. To kaga ai ba shan taba ballantana ne kafin a ce kaga ba shan giya kenan, ba sauransu da sauransu. Haka muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mutane su fahimci menene hakikanin wannan ɗariƙa, kuma babban alkhairi ne. Kar mutum ya bari a bashi ya zauna baya yi, sai a baka ta yin zage-zage da cin mutunci da sauransu. Allah ya sa mu gane. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Na'am, akramakallah.
To, tambaya na na ƙarshe, Sheikh Ridwani ya shigo.
Masha Allah.
Malami zai yi da malami tambaya. Wanga dai almajiri ke da malami tambaya nawa.
Allah sa.
Shine tarikan mu ga na Tijjaniya. Matasa ana ciki ƙwarai, amma ba a zaman wazifa. Kuma kullum mai shi na fankama su ne yan wazifan, su ne Tijjaniya. Shin akwai wani sharadi da mutum ya yi wani kwanaki bai zauna ba ya fita, ko dai mutum bai fita?
A sosai kuwa. Ai muna jan hankali zuwa ga 'yan uwa, duk da ita ɗariƙan Tijjaniya akwai ɓangare biyu. Wato akwai ɓangaren masu yin ta, akwai ɓangaren masoya. To dukkansu kuma suna cikin alkhairi. Dukkansu da masoya da masu karanta ta duk suna cikin alkhairi, sai dai mai karantawan shine wanda ya fi nutsewa cikin alkhairi. Shine wanda ya fi nutsewa. Sai sa zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka akan hadisin zikiri. Hadisin nan da mala'iku suka zo suka tarar da masu zikiri suna zikiri, suka ce Allah ya ce kun ga wasu bayi na, eh, me kuka same su suna yi? Mun same su suna ta ambatanka, suna ta yabanka da tahmidi da tamjidi da takbiri. Allah ya ce me suke tsoro? Suka ce suna tsoron wutanka. Me suke so? Suna kwaɗayin aljannanka. Allah ya ce musu to, sai suka ce to amma mun ga wani a gurin yana zaune, shi baya cikin su, amma dai yana zaune a gefen su kuma ba makiyin su ba ne. Sai Allah ya ce humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Su duk wanda ya zauna da su ma baya taɓewa ko baya yin abin da suke yi. To sai sa Shehu Tijjani zaka samu a cikin Jawahirul Ma'ani yana magana akwai babin masoya, akwai masoyansa wanda su ma suna da alfarma babba, amma kyanta mutum ya shiga wannan ɗariƙa. Kuma sharuɗanta shine bayan da za a yi ba da wani uzuri ba, kwana ɗaya kwana biyu a ce ba kai wazifa ba da ni. Kar a yi haka. Muna kiran zuwa ga samarinmu, soyayyan babban abu ce, amma ya zamana ana yi, ba wani ɗaukan lokaci ba ne a cikin wazifan nan. Ta gama daɗewa minti 30 da za ka yi, ta gama daɗewa minti 30 a yi ta lazumin safen nan. Kuma in ka zauna duk abin da za ka yi minti 5 zuwa minti 10 ka gama shi, shikenan sai ka tashi ka je ka ci gaba da uzuranka. Muna roƙon Allah, Allah ya dafa mana.
At-takbir.
Barkan manzo Allah sallallahu
Shadduwa da kamin ka shigo, akwai wani tambaye da zan yi yana damun mu mu yan tarikar Tijaniya. Wai an ce Shehu Tijani ya ce wanda ya karanta Salatul Fati ɗaya ya fi wanda ya saka Qur'ani 600,000. Shehu Tijani ya faɗi haka ko bai faɗi ba?
Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Eh, wanda ya karanta Salatul Fatihi ɗaya zai samu lada ba ya fi wanda ya karanta Alƙur'ani ba. Wato kamar jiya mun yi karatu, mutane su bambance abu guda biyu. Akwai Salatul Fatihi, akwai Alƙur'ani. To da Salatul Fatihi da Alƙur'ani wanne ya fi wani? Alƙur'ani ya fi Salatul Fatihi, Alƙur'ani ya fi dukkan salatai, Alƙur'ani ya fi dukkan maganganu. Wannan gundarin Alƙur'ani da gundarin Salatul Fatihi. To sannan akwai lada da ake samu in an karanta Alƙur'ani, akwai lada da ake samu in an karanta Salatul Fati. To nan ba ana maganan Alƙur'ani da Salatul Fati ba, ana maganan ladan karanta Salatul Fatihi da ladan karanta Ƙur'ani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Shehu Tijjani idan an karanta, ya ce ya Rasulullahi, Shehu Tijjani ya tambaya ban ya Rasulullahi falalan Salatul Fati. Daga cikin falalan shine in ka karanta ta daga 1000 zuwa 6,000 zuwa 600,000, ladan saukan Alƙur'ani Allah zai baka saboda Salatul Fati ɗaya. Ba wai ana maganan Ƙur'ani ya fi Salatul Fati ba yanda makiya suke juyawa, ba wanda zai faɗi haka. A cikin Jawahirul Ma'anin a gaba an tambayi Shehu Tijjani, shin Salatul Fatihi salati ya fi Alƙur'ani ko Ƙur'ani ne gaba? Shehu Tijjani bayani ya kawo haisiya guda biyu. Ya ce Ƙur'ani babu abin da zai yi daidai da shi, ballantana a ce wani ya yi kusa da shi ko ma a ce ya fi shi. Don haka ana maganar lada ne, shine ake faɗa a babin almadiyatu la taqtadil afdaliyya.
Ana maganar lada, kamar yadda Ibnu Hajar jiya mun karanta ya kawo cikin Fathul Bari, ya kawo maganar Ibnu Tin cewa manzo Allah ya gaya ɗaya daga cikin sahabbansa, la u'allimannaka suratan hiya a'zamu suwari fil Qur'ani. Manzo Allah ya ce zan koya maka wata sura ta fi duk surorin Qur'ani girma. To nan manzo Allah yana faɗan suran nan ta fi surorin Qur'ani girma a haddin zatin su. Surorin Qur'ani zaka ce ga wannan suran ta fi wannan daraja? A'a, Qur'ani duk ɗaya yake, ba wani ɓangaren da ya fi wani. To me ake nufi a nan? Ma'ana zan koya maka suran da karanta ta, ladan karanta ta yafi ladan karanta kowace sura, ba wai ɓangare da ɓangare ba. Haka zaka samu malamai sun kawo su gurare da dama. Wannan abu ne da aka san shi. Misali na ƙarshe da zan bayar a nan, kullum muna ba da wannan domin wasu in kai karatu mai nauyi ba su ganewa. Alƙur'anin nan in ka karanta shi yana da harufa ne 323,620 da 670. Haka Alƙur'ani yake da shi. In ka haɗa, Annabi ya gaya mana a cikin hadisi, ya ce duk harafi ɗaya na Alƙur'ani in ka karanta kana da lada 10. In ka ce alif lam mim kana da lada 30 kowane harafi ɗaya. To ga adadin harufan nan 323,670, sai ka yi times 10. In ka yi times 10 zai baka 3,223,610. Abin da zai baka kenan. In ka karanta kana da lada miliyan 10. Ai 3,200,000 da wani abu. To kaga ashe na sauke Qur'ani na san adadin ladan da zan samu. To salati kuma in na yi, Allah ne yake min salati. Duk salati ɗaya in na yi wa manzon Allah, Allah ne yake min salati ɗaya. To ya ladan salatin Allah?
Ba wanda ya sani.
Babu. Sannan in ma mutum bai gane wannan ba, kullum in ma mutum bai gane wannan ba, muna ba da misali a cikin Alƙur'ani yanda Annabi ya ce duk harafi ɗaya kana da lada 10. To mun ji Allah sai ya ce maka a cikin Alƙur'ani wa kana Allahu ghafurar rahima, sai ka karanta a cikin Qur'ani. In ka ce wa kana Allahu, kalman Allahu a cikin Qur'ani, a cikin Qur'ani banda wajen Qur'ani, in ka ce Allahu zaka ga yana da harafi huɗu: alifun, lamun, lamun, ha'un, harafi huɗu. Ma'ana da nace Allahu Alqur'ani ina da lada nawa? 40. Haka ne ko? Sai na zo na ce inna shaytana kana lakum aduwwan mubina, shaytan babban abokin gaban ku ne a bayyane. Ka ɗauki kalman ash-shaytanu a cikin Qur'ani, ba wajen Qur'ani ba. Sai ka ce alif, lamun, shinun, ya'un, ɗa'un, alifun, nunun, zaka ga yana da harufa nawa? Bakwai.
Bakwai.
A cikin Qur'ani ka kira shaidan ka samu lada 70, ka kira Allah ka samu lada 40.
Sisi.
A Qur'ani.
Sisi.
Eh, ba kuma wanda ya ce ba haka ba ne, haka ne. A Qur'ani ka ce wannan ka samu lada nawa? Ka samu lada 70, shaidan ne kuma. A Qur'ani kuma ka ce Allah ka samu lada 40. Wannan yana gwada cewa zaka zo ka ce shaidan ya fi Allah ko kaza, ba haka ba ne. Wani abu ne daban. Kullum Maulana Shaidan Rubuci yana faɗa, yana cewa kaman garwar ruwa ne da garwan turare. In ka ajiye garwar ruwa da garwan turare, wanne ya fi tsada?
Tulare.
Turare. Amma wanne ya fi daraja?
Ruwa.
Ruwa. To haka ne. Don haka turare maziya yake da shi, amma bai fi ruwa a fidaliya ba. Don haka ladan Salatul Fatihi da ake cewa lada ne da ya daidai da ladan saukan Qur'ani so 600,000, wannan sunan shi maziya ba afdaliya ba. Salatul Fatihi bai fi Qur'ani. To wannan abu ne da yake a bayyane.
At-takbir. At-takbir. Na Sheikh Muhammad Al-Fatih ga Sheikh Ridwan.
Alhamdulillah.
Wannan gidan rediyo shi ke da ita.
Allahu akbar.
Kuma ba ya buɗe saboda kuɗi ba ne.
Allahu akbar.
Ya buɗe ne saboda irin ku.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Malamai da irin mu almajirai.
Almajirai.
Kowane akida ya zo ya wasa karatun shi wanga gida.
To alhamdulillah.
Wanga gida duk wani jami'iyya na zuwa suna ba su fatawa. Kai mai sauraro she ka ji kai jaji.
Shikenan.
Ya buɗe mu kowa na zuwa nan.
Ƙwarai da gaske, alhamdulillah.
Ya buɗe saboda wannan ne.
To Allah ya saka alheri.
Kuma yana cikin ƙungiya na zaman lafiya wannan gari namu.
Alhamdulillah.
Yau shine shugaba.
Alhamdulillah.
Wanda manyan gari suka fidda shi.
Alhamdulillah.
Ya zama shugaban na sulhu na a zauna lafiya gari. At the same time kuma dan kasuwa ne.
Mun gode wa Allah. Yana ɗaya daga cikin abin da muke faɗa kullum, abin da muka gani a Ghana kuma muke ta daɗa jan hankalin mutanen ƙasan Ghana. Wato Allah ya muku arziki da zaman lafiya. To wannan zaman lafiyan nan, wanda duk ba ku ba in ya shigo zai ga kuna bashi sha'awa. Zai so a ce shi ma yana da wannan zaman lafiya.
Na'am, na'am.
Ko jiya a wajen huɗuba, shekaran jiya a wajen huɗuba na faɗa, a wajen karatu na faɗa, dan Allah a zauna lafiya.
A zauna lafiya. Mutane ba su zama babu doka babu oda. A yi wa shugabanni biyayya, a yi wa gwamnatoci biyayya, ka zauna lafiya da ɗan uwanka musulmi. Kamar mu yanzu mu Tijjanawa, babu yanda muka ce ɗariƙa dole sai ka yi, na faɗa Yawwa.
Ka faɗi.
So amma za ka iya yin wani aƙidanka, ina nawa. In akwai abin da ka ga ban yi daidai ba, kana da ‘yanci cikin mutuntawa ka yi min wa'azi, ga kaza muna so a gyara ko kaza. In na maka bayani ka gamsu, shikenan. In baka gamsu ba, ba ruwanka, ka bar ni, hukunci na yana ga Allah. Kai ma in na tashi in maka nasiha in ma ta kama. Amma dai zama a gari ɗaya da Allah ya haɗa mu da musulmanmu da kiristocinmu da kowa da kowanmu, mu zauna lafiya. Wannan albarka da Allah ya muku a gari, kar Allah ya ƙwace shi.
Amin, amin.
Allah ya ci gaba da tabbatar muku da
Sheikh, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وما بكم من نعمة فمن الله.
Insha Allah.
Al'umma masu sauraron mu nisa da kusa, har yanzu muna tare da mashahurin malaminmu, jigon malaminmu, wanda ya gabato mana daga ƙasar Najeriya, ya zo wannan ƙasa mai girma saboda sha'anin addinin Musulunci. Wannan malami ya wadatu daga tarifi saboda kana ganinsa ko ina akan shafofin sada zumunta. Amma har yanzu mai sauraro yana buƙatar ya gane sunansa. Sheikh Muhammad Abul Fath Assani shi ke tare da mu a cikin wannan studio ta Alpha Radio 104.9 a birnin Kumasi, Ghana. Muna tare da ku akan shafinmu ta Muhammad Ridwan Muhammad akan Facebook, sannan shafin malam kuma yana aiki kai tsaye tare da ku. Duk wanda ke da wani jawabi ko yana da wani tambaya ko wani abu yake bukatan ƙari, zai iya rubutowa. In Allah ya yarda za mu karanta, in kuma malam ya fahimci abin da ya faɗi zai fassara ma jama'a. Kai tsaye, lokaci ya riga ya ƙwace. Yanzun nan bayani da kai nike son ka dai faɗaɗa bayani kaɗan kamin mu je kan maudu'in da nike son ni da kai mu yi magana a kai. Shine idan akwai matsaloli wurin ta'awilin maganganu su da yawa na malumma, wanda Imam Malik ya ce kullukum radun wa kullukum mardudun illa sahibi hadal kabar.
Gaskiya ne.
Idan zai yiwu masu hadisai masu bayani Salatul Fati ya fi lada wurin karatunsa ga Qur'ani, sai malami ya nare ya ta ƙoƙarin tawilin ma'anan wannan wanda zai kawo ma al'umman musulmai su ta gaddama kai. To me yasa da malumma matasa wanda yake fahimta na da zulfi a cikin sanin addini ba za a guji irin wasu abu wanda yake akwai duhu-duhu ciki da zai kawo ma musulmai tambayoyin da za su rikita su manta da aikin da ya kamata su yi na annabi, shine jawo wasu a sa cikin musulunci ya ci gaba ba? Ina son ka kara yi mini bayani kai kamar tawili, ka saya kana ta tawili shekaru da yawa ko lokaci da yawa kan cewa Salatul Fati akan ya sunan shi, ba kana nufin ya fi Qur'ani ba ne, amma akwai kai bayani na.
Na fahimce ka ƙwarai, Malam Ridwan. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi da wannan tambayan. Abin da yake akwai, jazakumullahu khairan, shi dama kaman wato abin da yasa shi kullum abin da bayanin da na gama yi yanzu kenan, idan mutum ya zo da wani abu wanda ya ce wannan fahimta na ne, aƙida na ne cikin matafiyata, to wa yake da haƙƙin yayi bayanin wannan abin? Shi.
Na'am.
Ni da nake da wannan abin, ni ne zan yi bayani in ce ga abin da nake nufi, gashi kaza. Idan na ce ga abin da nake nufi, kai da kaji ɗayan biyu ne: in ma ka ce na ji na gamsu, in ma ka ce na ji ban gamsu ba. To in ka ce ka ji ka gamsu, fa ni'ima. In baka gamsu ba, me ake nema? Sai ka ja, tunda kai baka yi, sai kai shiru ka banni. Ba kai ne mai hukunci ba, Allah shine mai hukunci.
Shine ahkamul hakimina. In akan daidai nake, zai hukunta ni. In akan kuskure nake, haka kai ma in na ji wani abunka wanda wannan abun ban gamsu da shi ba, kace ga abin da kake nufi, sai in barka. Allah shine mai maka hukunci. Batun Salatul Fati da ake, babi ne na falala, wato ya kasance ne waɗansu dalilin jawo maganan, an samu waɗansu ne wanda suke so su suna ganin sun ɗauko wani kaman, Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, me zan ce, kaman kwangila, bari mu ɓata wasu mutane a fiskan jama'a, mu nuna musu wani abu. Sun zo sun ce Salatul Fati ya fi Qur'ani, sai muka ɗauko muka ce ga abin da ake nufi, ga bayani, gashi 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 kaza. To kaga a lokacin inda san gaskiya ake yi, duk sai a bar wannan gardaman, dan bai da amfani. Kamar yadda ka faɗa, bai da amfani. Muna da ayyuka a gabanmu da yawa, waɗanda ma su ba sa ma musuluncin, yanzu muna buƙatar su fahimci musuluncin ma su shigo. Yaushe muke da lokacin da za mu dinga zuwa muna cewa wannan kafiri ne, wannan mushriki ne, wannan ɗan bid'a ne, wanda suke cikin ma sun shigo kana ƙoƙarin koran su? To kuma yaushe kuma kake da lokacin da zaka shigo da wasu? To sai ka ga abin ya zamanto an samu fauda. Amma dama kuma sannan abu na biyu babba abin da yake jawo irin wannan, a bar mutane, a bar masu ahalin abu su yi magana akan abu. Duk wanda ilimin addini ba, yau zaka samu illan da yake damun mu musamman a sauran ƙasa, a ƙasashen mu na Afirka, abin da yake damun mu shine yau likita in ya zo nan gurin zai yi magana akan likitanci, dukkan mu ba wanda ya isa ya sa baki, saboda mun yadda ba field ɗin mu ba ne in dai mutum ba likita ba ne. In ka samu mai magani ya zo zai yi magana, ka san ba field ɗinka ba ne, za ka yi shiru. Makaniken ka in yana gyara mota, baka isa ka yi ta jayayya da shi ba, ɗaura min ƙaramin noti ko kunce min babban noti. Za ka tsaya ne ka kalla sai abin da ya yi. To amma ilimi sai ya zama na kawai an samu aghmarun nasi, kowa yana sa baki, kullu man habba wa dabba. Wani karatunsa ya ɗan gama digirinsa ne, ko ya ɗan gama iya haya Islam ɗinsa ko kaza, sai ya zauna. Shi kuma ilimi ba haka ake yin sa ba. Dole in baka da ahaliyan abu, ka yi haƙuri ka daina sa baki, ka bar masu ahaliyan abin su sa baki. Ɓangare na biyu, ko da kuma kana cikin masu ilimin, kana da wata fahimta, amma ga wata fahimta wanda kuma wannan fahimtan akwai maluman da duniya sun sallama akan iliminsu, sun sallama akan iliminsu, suka ce maka ga su ga fahimtar da suke. To ai sai ka mutunta kanka. Yanzu misali batun Tijjaniya da batun Salatul Fati a ƙasar naki, ai akwai manyan mutane, ba sai mun je wai mu ɗebo malamai ba, wanda in kana so sai mun irgo maka sun fi 10,000 malaman da duniya kawai ta yi ittifaki su malamai ne yan Tijjaniya a cikin ƙasan Ghana. Mu ɗauki misali, babu Chief Imam? Akwai Chief Imam. Babu Sheikh Abdul Wadud da sauransu da sauran malamai? To waɗannan malaman, abin da ake magana shine yanzu sai ka ga yaron da bai wuce jikan Chief Imam ba, wanda kuma Chief Imam duk yinka ka san duniya duk yanda za a nuna shi za a ce wannan malami ne, shugaba ma a cikin malamai, ya ce ga fahimta, kai ka zo ka ce ga naka, to ba a ce dole sai ka yi nashi ba, amma waye ce ka hari nashi? Bayan da aka ce dole sai ka yi. To dole sai mun mutunta irin waɗannan. Akwai wasu boundaries, kowa da gidan gidansa. Anguwa ta haɗa mu, to mu yadda mu 'yan anguwa ɗaya ne, amma gida gida kuma mu yadda kowa da nashi. Dan muna anguwa ɗaya ba zai zo kawai in ce zan shiga gidanka in kwana ba, ko in ce gidanka akwai yayi duhu a nan ko yayi kaza. Kai ne zaka gyara gidanka, ba wani ba ne zai gyara maka. To dole sai mun koyi irin waɗannan abubuwan, kuma mu fahimci cewa musulunci yana cikin wani ƙalubale babba a yanzu, ko da ba batun wato kiran musulmai da kai ba. Yanzu in muna kallon abubuwan da suke faruwa da 'yan uwanmu a Filistin, a Gaza, wannan za ka ga mutum ya kasa bacci, ya kasa bacci. Muna da aiki da yawa a gabanmu, muna da aiki da yawa a gabanmu. Da za ka samu mu a Najeriya, za ka ga mutane ana kama mutane, ana abin nan ɗinsu, ana tsare su, ana kaza. To irin waɗannan abubuwan duk abubuwa ne da ya kamata mu zauna mu yi tafakkuri, mu ga ya za mu samar wa kanmu da mafita. To wasu sun ƙi su saboda kaman alwarƙar rabihansu, cin abincinsu yana cikin wane kafiri, wane mushriki, wane ɗan bid'a. To kuma ka gan hanyar cin abincin mutum kenan, in ka ce ya bari, sai dai ka ce ya mutu kenan, bayan da zai yi. To Allah ya kiyaye.
To muka lura da hanyoyin kira zuwa ga Allah ta zamani, muka ce ma zamani ma mun yi kuskure, ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Muna kauce mishi ƙwarai a wurin neman ci, saboda in ka lura za ka ga kaman malumma ko kuwa masu wa'azi su ne almajirai wanda yake da addini suke ci kadan kadan, amma wanda suka nasu suka koshi da ilimi suna kawo ilimi ne yanda ya kamata, kuma su yi bayani, su yi fatawa wanda zai gyara tafiyan addinin Musulunci.
Wani bayani za ka yi ma al'umma su fayyace tsakanin masu ci da addini akan wa'azi da masu kira zuwa ga Allah da kuma nasassu arrasikhuna fil ilm?
Na'am.
Abu ukun ga, ya za ka yi ka fayyace ma masu sauraron ka saboda kowa ya san matsayin shi? Ina ga watakila ya kawo mutane su rabu da juna wurin cin mutuncin juna.
Yawwa, to abin da yake akwai shine dole za mu samu innal halala bayyinun, in ji annabi, wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Anan ne ake samun ruɗu. Abu uku ne: abin da yake halal da wanda yake daidai ai a fili yake, ka san shi. Wanda yake ba daidai ba da wanda yake kuskure shi ma a fili yake, ka san shi. Gurin da ake samun iskali, manzo Allah ya ce wa bainahuma umurun mushtabihat, a tsakiya ana samun waɗansu al'amura masu rikitarwa, masu rikitarwa. In mutum zai dawo da hankalinsa jikinsa, ai duk ƙasashenmu nan, Ghana, Najeriya da sauransu, ba fa yau ba ne musulunci ya shigo mana ɗazu-ɗazu, ballantana ka ce mu duk sabi ne a ciki, muna ta badan badama ne, kowa yana ƙoƙarin ya fahimci gaba. Musulunci shekaru ɗaruruwa yana nan. To ya zan yi ga musuluncin da yake shekaru ɗaruruwa, ga wanda suka kula da musuluncin suka shigo da shi, yau in zo in kalli wata tafiyar da aƙalla bata wuce shekara 40 ba, sa'an mu ce fa, in ta girme mu da kaɗan ne kawai, sai in ce wannan tafiyar zan bi? Ai dole a samu ruɗani, dole a samu ruɗani. Me yasa yanzu misali mu ɗauki chief imam, me yasa kaga chief imam ya zamana duk yanzu shi chief imam bayan shugaban musulunci ne, ana ɗaukan shi a mazaunin uban ƙasa ne? Zaka ga musulmi ya je gurinsa, wanda ba musulmi ba ma ya je gurinsa.
Larabawa na kiran shi za'imun ruhi.
Allah ya saka maka da alkhairi. Ana kiransa za'imun ruhi. To waɗannan abubuwan shine illa iyaka abin da mu zaka ga kaman a kowane tafiya akwai, wato kamar in ka duba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah, zaka ga sahabbansa kashi biyu ne, kashi biyu ne. Akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu linul janibi, irin sayyidina Abubakar, irin sayyidina Usmanu, waɗannan su linul janibi ne. Komai ka zo da shi gaban manzo Allah
Ya ce mas'ala bakariya.
Yawwa.
Mas'ala umariya.
Yawwa, ka fahimta, linul janibi. To amma kuma akwai waɗanda su kuma suke wato suna da zafi a gaban annabi, ba su ɗaukan wasa, sayyidina Ali, sayyidina Umaru, musamman wannan na baka da khulafa'ur rashidun ɗin nan. To malamai haka suke ɓangare biyu, malamai haka suke ɓangare biyu. Akwai malaman da za su zo, za ka samu yanzu misali, za ka iya zuwa ka samu wani daga cikin malamanmu, daga cikin shehunanmu, a yanzu irin ka je ka samu Sheikh Abdul Wadud misali, Za'imul Haraka, ka zo kana masa tambaya da sauransu, abubuwan da zai baka fatawa da yadda zaka ji muryansa da yadda zaka ji, ba kamar haka zaka ji nawa ba.
Gaskiya ne.
Shi zai zo zaka samu ya ɗan yi abu cewa bayan ga girma, ga ilimi, sannan kuma a mazauninsa na shugaban jama'a. Yawwa, to amma ka gani yanzu ka zo ka taɓa ni, he na ɗan yi ƙoƙari na yi controlling ɗin kai. Dole za a ɗan samu zafi a ciki, wani guri zan murza, wani guri zan saki. Ya dangana da yanayin mutumin da ya zo. Idan mutumin nan ya zo da tambaya ne na fahimta, na istifsari, ko da aƙidan mu ba ɗaya ba ne, wajibi na ne in mutunta shi, in girmama shi, in karrama shi, ko da aƙidan mu ba ɗaya ba. Cikin wasa da dariya kuma mu rungumi juna mu tafi. Amma wanda ya zo misali ɗan bidi'a, kafiri, arni, a'a, to wannan shi kuma akwai makamin da zan kai masa, ba irin wancan ba ne. Akwai abin da zan gyara masa zama da shi. To dole ne haka zaka samu tafiya yake tafiya. Sai sa mai ishirin yake faɗa, hatta sayyidina Rasulullahi abu biyu yake da shi: fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Haka annabi ya jagoranci mutane. Wani guri linan zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanyi, wani guri kuma shiddatan, in tsanani ya kama annabi zai tsananta saboda an taba Allah. Haka rayuwa take. Ana kalma'i in raditu safa'an wa iza ma sakhittu kuntu lahiba. In ya zamanto ka zo da abin da ya dace, sai ya zamanto kamar ruwa wajen kwanciya, ka gani garau. Amma in ka zo da abin da zai taba Allah, zai taba addini, zai bata kaza, sai ka gani kuma kamar gobara. Haka rayuwa take. So dole ne za a dinga samun tamyizi. Mu abin da muke buƙata ƙwaya ɗaya, abu ɗaya ne ƙwaya ɗaya, kamar yadda na ba da misali. Duk wanda zai yi magana ya zamana yana da ahaliya. Zan zo ne zan yi magana, misali zaka ce min in irga maka malamai na, zan iya irga maka malamai sama da 30 da na yi karatu a gaban su, tun daga kan mahaifi da kakanni da waye. Mutum ka tashi a gida ka ji tun da ka buɗe ana haifo ka duniya kana shigowa gidanku, Babu wani awa ɗaya da zaka ji ba a karatu ba a karantarwa. Ka tashi ka je wajen nan, ka je nan, ka yi karatu. Wani gimr kawai sai ya zo bai taɓa zama ba, zai iya lissafa maka malamai biyar ba, sai ya zo kuma kana magana yana magana. To kaga wannan shine faudar da muka samu. Dole kowane abu Allah ya yi umarni kowane abu a bashi haƙƙinsa, mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Malamai in sun yi magana mu tsaya mu saurare su, haƙƙinsu ne. Mu almajirai mu ji me za su ce mu bi. Haka ne, wanda kuma ba malami ba ya haƙuri ya bar malaman mu su yi mana jawabi menene haƙiƙan addini. Wannan shine magana ta gaskiya.
Na'am. A Najeriya na lura da ku kuna fafata bayanai tsakanin ku malumma 'yan sunna da 'yan izala da 'yan tarika, mana 'yan faida. Akwai wannan na kawo nashi dalili, wannan ya kawo nashi dalili, ko da yake wani lokaci sai ka same ku kun shiga cikin zafi sosai, wanda muka lura da ayan Allah wanda yake cewa walau kunta fazzan ghalizal qalb lam faddu min hawlika. To shi na ga kaman yaya za ku yi ƙoƙari ku fito da ilimin kamar yadda kuke fitowa da shi, kuna bayyana ma juna, amma ba da zafi da kakkausan murya wanda zai kawo masu saurarai su rasa yadda za su yi su ɗauki karatun da kuke bayarwa ba.
Gaskiya.
Sannan in ka kare, wani hanya za ku bi yan uwayenku daga Ghana, domin Ghana malum limamai, in ka kidaya limamai masu wanda aka sa mashhurai sosai Ghana, za ka samu mai shi ya taba karatu Kano, mai shi ya taba karatu Najeriya wurin malumman mu, limaman mu wanda yake na da ba yanzu ba, duka daga Najeriya suka yi karatu.
Allah.
To idan akwai su irin haka nan, me yasa ba ku taimaka ma yan uwayenku daga nan? Saboda yanda kake iya ka saya ka yi bayanai, idan Allah ya baka sa'a ba ka zo da hushi ba, ba wani abin nan, ana fahimtan ka sosai, su ma su ɗauki irin shi daga Ghana, maimakon wata rana shi ka zo ko shi an saurare ka nisa. Mu ma daga Ghana nan akwai ku, akwai irinka, su ma za su saya matsayinka. 'Yan Ghana da suke kalubalantan ku irin haka nan su yi musu bayani akan shafafi.
Gaskiya. To Allah ya saka da alkhairi da wannan tambayan ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka sani na gaya maka, malamai misali sun kasu kashi-kashi. Na baka misali da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin su akwai masu zafi. Sannan kuma shi dama abin da ake wato Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana da wata magana, akwai wata mas'ala da ya kamata wato masu sauraro da mutane su bambance. Akwai abu guda biyu ne. Abu na farko, akwai shakhsiyan ka kai a mazauninka na malami. Sannan abu na biyu, akwai abin da kake kira a kai, wannan shiryar da kake kira kake so mutane su karɓa. To malami abin da ake gudu masa shine bayyanan shakhsiyansa cikin da'awansa, ta yanda zai zama na cewa in an taɓa shi, an taɓa shakhsiyansa, sai ya firgice, sai ya zama wani iri. A'a, babu haka. Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana gaya wa muridansa, almajiransa, yana cewa la tadribu abadan, la tashtumu abadan, wa in duribtum fa sabran innakum subur. Kar ku yi zagi, kar ku yi duka, ko ku an dake ku ko ku an zage ku, ku yi haƙuri, domin ku dama masu haƙuri ne, in ji Maulana Shehu Ibrahim. To amma nan kaga Shehu Ibrahim yana magana akan shaksiyansa shi. Ni yanzu ka zo ka same ni dan aqidan mu ya bambanta, muna zuwa bakin titi sai ka kalle ni ka galla min mari, in Allah yadda zan iya cewa subhanallah, in ce Allah ya isa, in na ga dama kenan ce maka Allah ya isa, je ka. Amma ba wani tsaya da zan yi in yi fada da kai ko ka kutuntuma mun ashar ka zage ni, zan kalle ka ne kawai, na san wannan shaksiya ta kake tabawa. To wannan shine tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Allah yake ce masa walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Inda ka zamanto mai fushi, mai kaushin hali, da sahabbai sun watse, zaka ga an taba an wa Yahudi ya ci kumuyan annabi, wani ya zagi wuyan. Akwai ran da manzo Allah yana zaune, Yahudawa sai su zo su ce wa manzo Allah assalamu alaika.
Na'am.
Assa mutuwa ta tabbata akan ka. Nana Aisha caraf sai a kunnanta. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ta ce wa alaikumus samu ya abna alqiradati wal khanaziri, ya ƴan birrai, ya ƴan kaza. Manzo Allah ya ce mata ki yi a hankali, innar rifqa ma kana fi shay'in illa zanahu.
Wa ma nuzi'a min shay'in illa shanahu. Annabi ya ce sauƙin hali ba zai kasance a cikin wani abu ba sai ya ƙawata shi, ba zai kasance a cikin wani abu ba sai kaushin hali kuma ba zai kasance a cikin wani abu ba sai ya ɓata shi. To kaga a nan ana maganan shakhsiyya, annabi in ka taɓa shi yana haƙuri, amma in kana son ka tabbatar da haƙurinsa ko rashin haƙurinsa, taɓa Allah.
Na'am.
To nan kuma zaka ga annabi ba wasa.
Na'am.
Sahabbai suka ce in an taɓa Allah, manzon Allah in yana huɗuba zaka ga jijiyoyin nan ɗinsa duk sun fuffuto, zaka ga yana magana yana haka, yana buga yatsu sallallahu alaihi wasallam, yana kaza, kaga yana gumi saboda an taɓa Allah. To ni in an taɓa ni shakhsiya na, wajibi na ne na yaƙuri. Dama ni waye? An taɓa annabi Muhammadu, an taɓa annabawa, na kai ƙurar takalmin annabi ban kai ba, amma an taɓa manzo Allah yayi haƙuri, an taɓa wani yayi haƙuri. To matsalar shine in an taɓa gaskiya fa. Sai sa Shehu Ibrahim da ya can a nan yake cewa in durubtum fasabran innakum suburu. Wani guri kuma zaka ji yana cewa la la nulayinu man yasubba dariqana. A'a, ba za mu maka a sauƙi ban kada ki dariƙan Shehu Tijjani saboda istighfari da salatin annabi ka zaga. To haka ne za mu dinga tafiya. Muhallu shahid, in ka fahimci magana na, duk abin da za a je a yo, to dole ne ya zama na mai ahaliya shi zai yi magana, wanda bai da ahaliya ya haƙuri.
Na'am.
Ya yi haƙuri. Zaka samu matasan mu suna son addini. Sannan maganan ka na biyu, matasan mu yan uwa Ghana ai suna nan da himma. Waɗansu abubuwan ai muna gani, muna bibiya, suna da himma ƙwarai da gaske. Kuma zaka samu, dan misali in ka duba ina Najeriya ina Ghana, kawai dai kai dai an ce wai sunan wani ƙasa ne, wai gashi Ghana sunan, amma duk abu ɗaya ne, mutane ɗaya ne, wani ɗaya ne, al'ada ɗaya ne, komai iri ɗaya ne. To amma kuma haka bai hana cewan mu mu fa'idanta daga malaman Ghana. Yanzu kamar yadda muka yi maulidin Shehu Tijjani, akwai ɗaya daga cikin malaman mu a nan Ghana, Sheikh Aminu Bamba ko Alfaradi.
Alfaradi.
Alfaradi. An littattafai yanzu littattafansa ya bani sun kusan guda bakwai, wanda na yi mamaki, abin ya taɓa ni sosai. Sannan kuma in ka duba yanzu, in ka tafi Kano zaka ji an ce maka akwai gidan Salgawa.
Na'am, akwai malami mutumin Salga wanda ya zo a studio nan, ya je Salga, Alkarmawi.
Alkarmawi, Sheikh Nazifi Alkarmawi.
Wurin Kanga yake.
Eh, to ai shi Sheikh Nazifi Alkarmawi kaga da mahaifinsa da Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu uwa ɗaya uba ɗaya.
Allahu akbar.
Eh, ƙwarai kuwa, da mahaifin Sheikh Nazifi Alkarmawi da Sheikh Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, kaga uwa ɗaya uba ɗaya. To ka duba in ka tafi gidan, kace gidan Sheikh Atiku, to kuma dama in ka tafi zaka samu yanda ake malaman Kano sun rarrabu. Gidan Salga a Kano.
Ya ce muna akwai gadan Salga.
A sosai, a in ka ce gidan Salga ai kawai kaman ka kira wani alami ne da ba yiwuwa kawai a ce maka a Najeriya ma ba a san shi ba ilmanci, ballantana Kano. To Salgan nan kuma ina ne? Ba ita ce muke ziyara ba? Wancan shekarar na zo mun je Salga wajen Maulidin Sheikh Zulkarnain na yi. Sannan kuma mun shige fare mun ziyarci Sheikh Abdullahi Mai Kano. To zaka samu irin wannan guraren Kano ne zaka samu, wato Najeriya, mutanen Najeriya ne suka yi tasiri. Yanzu a nan zaji kuna kiran wani, zaka ji ana cewa anguwa, za ku ce zango. Zango, zango. To ai in ka tafi a Najeriya yanzu yankin Kaduna, zaka dinga samun mutane a irin har daga irin yan wasan Hausa Adamu Zango, suwaye. Wancan zangon na Najeriya ai daga nan ne ta samu asali. Daga nan ne ta samu asali. Kamar yadda zaka dinga ganin wasu kuma daga nan zaka ji wani ya ce maka ai shi a Kano yake asalinsa, a can aka haife shi da sauransu da me. Misali yanzu akwai wanda muke ta mamaki, da muna ɗaukan sa ma ɗan nan ne, kamar Sarki Zaki, muna yin program a fejinsa. Amma kuma in ka tafi Lagos ga gidan iyayensa, a nan aka haife shi a Gigi.
Na'am.
So kaga Ghana da Najeriya kamar Nijar da Najeriya ne, an samu tadakhul.
To shi kenan, yanzu kai ka ɗauki ragaman taimaka ma mu samu irinka da yawa a Ghana nan. A suna nan, ina son me shi ya yi irin aiki ka da muke gani yau da kullum. Na san akwai su, kai ma ba za ka yarda ka ce mini kaman ba su ba. Amma muna son a yi ƙoƙari me shi kuma ya ci gaba da irin aikin da kake yi ake gani yau da kullum.
Akwai su da yawa.
Shi muke so. Allah ya yarda kai ilimi da basira.
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Na'am.
In Allah ya yarda.
Wani lokaci na taba kiran ka kan waya, kaman ka zo ka yi wani bayani ne a garin nan, sai wani dan uwanka mutumin Najeriya, dan Hotoro, wai Baffa Hotoro ne ko ya sunan shi, ya ce ya kira mu nan, ya ce mu kira ka, yana son ka ce kana son ka samu wanda za ku yi Debate ne, shi ma ya kudurta, ya yi niyya. Sai aka bani nambobinka, sai na kira ka. Ba ka
Ban fikin ba.
Ba ka na ka fi amma ba ka amince mun cewa Cewa kai ba za ka samu lokacinsa ba.
Na ce me na ce? Ina nan Najeriya, ina nan Ghana.
A lokacin kana Najeriya.
Shi kuma yana Ghana.
Yana Ghana.
To abin da yake akwai, bari ka ji. Ka san shi irin wannan harka da ya shafi a karatu irin wannan da raddi, akwai wato Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, ba ma hukunci akan niyan kowa. Amma da kowa da irin makasadinsa. To kuma akwai wanda idan mun zo mun yi magana da shi, na farko natija mai kyau za ta samu. Wani in ka yi magana da shi kuma hayaniya ne za ta ƙaru maimakon natija ta samu. So dole mutum malami ko almajiri irina in yana magana irin wannan, na farko ya dinga duba menene natijar da za a samu, menene maksadi da gaya. Mun kai wani irin ƙasa yanzu, mun kai wani lokaci a Najeriya da a yanzu idan mutum wanda ba ɗan ɗariƙa ba, na sha gaya musu wannan formula ne, kuma ka gwada daga yau zan baka. Kana son ka yi suna, kawai a san ka, ka zamanto popular, ba sai ka yi komai ban. Kana son, ina ta kallon masu neman trending, nace suna ta wahala. Ni da ba komai ba, ɗan ƙaramin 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 almajiri a cikin almajiran Shehu Tijjani, ni ba kowa bane. A'udhu billahi min ana, ina neman tsari daga kaina, daga cewa ni wani ne, a'udhu billahi. In kana son kai suna, kawai in ka ɗauki hoton Abul Fatih kasa ka zage shi, yanzu nan za ka ga followers yanzu za su cika maka. Da haka kowa
Najeriya birjib da mutane.
Birjib da mutane. Da haka kowa burinsa in ya fito da ɗan guntun karatunsa da hayaniyansa, bari in yi magana da wani. Saboda shi lokacin da kake magana da mutum, Imamu Shafi'i yana da wata magana, Imamu Shafi'i yana cewa wato ma naza'tu aliman illa ghalabani, wa ma naza'tu jahilan illa ma naza'tu aliman illa ghalabtuhu, wa ma naza'tu jahilan illa ghalabani. Al-Imamu Shafi ya ce ban taɓa yin munaza'a da malami ba face sai na kai shi ƙasa, amma inda jahili ne to shi kuma ya kai ni ƙasa. To in ka zo lokacin, sometimes ba wai ka ƙi yin magana da wani ba. Na farko shi da za ka yi magana da shi, me mustawansa? Wataƙila yanzu wallahi da kake maganansa, ni a rayuwa na ban taɓa bin sa ko in bi ta kansa ko in kalle shi ko in san me mustawansa ba. Shi ne ya san ni, shi yake da buƙata na, shi ya san waye ni. Ni bani da bukatansa, saboda ana ghaniyun anhu, ni na wadata daga shi. Amma shi maybe yana da buƙata na, yana da bukatan a san shi. Dan haka in za a san shi sai ya yi magana da Abul Fati sannan a san shi. To kuma sai in yadda ba shi wannan credit din. Amma akwai su sun sani, ai muna harkoki kafin su shiga da'awan, kila kafin ya fara da'awan ai ana nan an sani ina da'awan. Akwai malumansa da dama suna nan, waɗanda suna nan, wasu mun san su, mu'amaloli sun haɗa mu da su. To ya jira su da suke ɗabakan mu su zo su yi magana da mu. Amma in yana son yan hayaniya, mu ma muna da ɗalibai, sai in kawo muku shi nan, in ce muku zo kai ka zauna, ka kira wa yake da suna, me sunan shi, ka ce da Allah ya kira maka shi ya haɗa ka da shi muƙabala. Ba haka ba ne. Kowa da irin tsaransa, kowa da irin wanda yake magana kansa. Kuma ina kyautata zato, ba zan iya kiyaye ba, amma ina kyautata zato ba a taɓa riƙe harce na yi magana akan wani ire-iren su ba. Saboda ai gidan da ya maka kankanta baka takura kanka ka shiga, sai ka nemi babban gida. Haka yake yi. Sannan
To amma kai da kanka, kai ne ka nemi a zo a yi mukabala da kai.
A'a, na nema yanzu
Idan ka nemi a yi mukabala da kai, kai kuma a cikin ka'ida na ilimi da she ka nuna irin mutanen da kake buƙata, amma ka bar shi mutlak.
Yanzu misali, to barin baka.
kowa
Jiya mun yi karatu, ya suna wanda muka yi karatu?
Ababu.
A Babu. Mun yi karatu a Babu. Yanda muka yi karatu, akwai wanda na gan shi lokacin daga nan Ghana, na yi magana akan Salatul Fati. Ya danna silent mana. Ya abin nan, ya aiko da saƙo, aka turo, ya sa hoto na, ya kafarta ni, ya yi kaza, mashiriki, Salatul Fati kun ce tafi Qur'ani, kun ce tafi Salatul Ibrahimiya. Sai aka zo taraf zan taho Ghana, sai na ce to a abu ya samu. Na farko ina son in san mustawansa, waye shi. Waye shi, dan dole sai ka san da wa kake magana, ya zama Ya kai ka yi magana a kansa? Na ce a duba shi. To da na gan shi haka na duba ne, to zan iya maneji a maneji a maneji, dan akwai mutumin da in yayi magana, kaman kai ne yanzu yanda kake aikin gidan jaridan nan, akwai wanda daga ba aikinsa ba ne yana buɗe baki, ka san wannan bai iya aikin jarida ba.
Haka ne.
Ya to yanda kaga hakan nan, daga wani yayi magana nakan gane wannan almajiri ne dan uwana, ɗalibin ilimi ne dan uwana, ko kuma kawai jahili ne mai da'awa. Don jahili ne bayan da zan yi da shi. Haka da na ji maganarsa jiya, ai an zo an nuna a kusa da masallacinsa muka yi, nace to ga batun salatul fati, an ce ni kafiri ne, ni mushriki, na zo an ce kuma kana ji, ka fito. Kar ka bari in bar gari baka fito ba, na tafi na bar kuma su kuma ka zo kana ɗaga hayaniya, kana ɗaga jijiyan wuya, mushriki ne wannan, kuma ba wanda zai saurare ka. Kuma da abin da suke yi, kaga su yanzu yanda zaka dinga gane dabdi da mizani da muke tafiya yanzu, duk saɓani na da Bawahabi, sai dai in ce aikinsa shirka ne, aikinsa kafirci ne, bisa ga wane ku kuka ce ma wane kafiri ne, amma bana kallon ka in ce maka kaga arne, kaga mushriki, abadan. Ba zan yi haka ba. Sai sa kullum mu muna ɗauka cewar rumfan musulunci duka ya haɗa mu. A wajena ne ba wahabiya musulmi ne, ɗan shi'a musulmi ne, ɗan ahmadiyya musulmi ne, ɗan waye musulmi ne. Duk wanda ya yarda da la ilaha illallah a wajena musulmi ne. Illa iyaka na yadda da cewan ɗan shi'a yana fahimtar addininsa na shi'a, zaka ji ya ce ayatullahi ya ce da shi yake gane musuluncinsa, Khomeini ya ce da shi yake gane musuluncinsa, a'imma sun ce da shi yake gane musuluncinsa, Kulaini ya ce da shi yake gane musulunci. Bawahabi musulmi ne, zai fahimci musuluncinsa, Ibn Taymiyya ya ce da shi zai gane, Abdul Wahhab ya ce, Bin Baz ya ce, Usaimin ya ce. Ni ma musulmi ne a mazaunina na musulunci, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ya ce.
Sisi.
Eh, wannan haka ne abin yake. Da haka in ka ga ana maganan ciwon a muƙabala da me da me da me da sauransu. Kuma ka lura ni bana kula abin nan duk dai.
To shi kenan, da a gani na a cikin nasuwanka a ilimi, buɗe ƙofar muƙabala da irin wa'in masu neman ci da addinin musulunci, mana bai amfanar da musulmai, da ni a gani na.
Eh, saboda misali Eh, misali.
a ba su dama. In ka yi maganan ka, ka yi maganan ka kan yadda ka sani, ka ba su dama, mana me shi kuma zai iya zuwa ya ce to ina kiran ka baka zuwa.
To yanzu saboda Allah karam kallahu, idan na ɗinka riga daidai kai, ai ka san daidai kai ce.
Na'am.
Ba ya yanda za a yi yaro ɗan shekara 3 ya zo ya sa. Dan na ce kawai ga rigan nan, mai so ya zo ya sa, ya ɗan shekara 3 ya zo ya sa rigan ka. Ya san ba rigan ka, ya san ba rigansa ba ne, rigar ka ce. Dan haka shi a mazauninsa na yaro ya je gefe yayi yarinta.
Kaga maganin da
Bari karasa, bari karasa. Shi a mazauninsa na yaro ya je gefe yayi yarinta, ya bar rigar, rigan manya ce su sa.
Na'am.
Su sa. Sannan kuma ni ina da wani, Allah na tuba, wala nuzakki ala Allah anfusana, ba muna tsarkake kawunan mu ba. Wato dole ne mu koyi wani insafi, wannan da mu yan ɗariƙan gaba ɗayan mu da waɗanda ba yan ɗariƙa ba, dole ne mu koyi wani insafi. Mu cire a ran mu duk lokacin da muke son mu yi magana, hammin mu da damuwan mu, ya zan yi in yi galaba akan wani, in danna wani. Mu watsar da wannan, bai da amfani. Ka sa Allah tabaraka wa ta'ala a gaban ka. In Allah kake nufi, wallahi in gaskiya kake, Allah zai taimake ka. Amma in na zo na sa kawai ina so zan yi magana da wani domin wani ne, in na yi magana da shi na ɗauka, a lokacin ka fa cire Allah ya gefe, baka kallon Allah. Mu duba Allah. Lokacin da na zo zan yi magana, ya zama na hammi na gaskiya, me al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su fahimta su karu da shi.
Na'am.
To dole sai mun koyi wannan. To irin wannan insafin shi muka rasa. Shine tambayar ka ta farko da kai ɗazu mai amfani, kai wata tambaya mai amfani, shine cewan me yasa za a ga ana ta wannan jayayyan, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza? To wannan hammin, ka zo ka ce na ce salatul fati ta fi qur'ani, na ce maka ba haka ba ne.
Ka ce dole haka.
Ka ce dole haka ne. Na ce maka kaza, ka ce mana muna bautan shi Ibrahim, mun ce maka ba bautansa muke ba, ka ce ƙarya ne, bautansa kuke. Ya kake so ne? Sannan kuma abin ta yadda aka gane abin shine, ta yadda aka gane ba tsoron Allah. Najeriya da Ghana, constitution ya ba wa kowa dama, akwai freedom of religion.
Na'am.
Haka ne?
Freedom of speech.
Freedom of speech akwai shi. Za ka iya zuwa Kirista ya addininsa, mai bautan turu ya addininsa, musulmi ya addininsa. To Kirista in ka je yana da coci, mai bautan turu in ka je akwai gurin bautan turinsa, musulmai in ka zo akwai masallacinsu. To masu bautan Shehu Ibrahim ina gurinsu?
Masallaci suke yi.
Masallaci, kaga ashe ba bautan Shehu Ibrahim ba ne. Kaga ba bautan Shehu Ibrahim muke ba. Da bautan Shehu Ibrahim muke, da zaka ga mun kafa wani gunkin sa a wani guri, ko mun je muna bauta masa, ko in mun zauna a da'irar wazifa mu yi ta cewa Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu, babu ko ɗaya. Da kaga mun yadda mu musulmai ne, muna zuwa masallaci, mun yadda mu musulmai ne saboda constitution ya ba mu dama, in bautan Shehu Ibrahim za mu yi, ba mu iya hana mu. Mun ga dama mu bauta, kuma in ka taba mu gwamnati ta kama ka.
Shehu Ibrahim mujaddadi ne, ya zo ya jaddadar da lamari.
Mujaddadi ne.
Shine mutane suka dace da maganar shi.
Suka dace da maganar sa.
Abin da kaga kaka damun na kase ka. Nan ga muna ƙoƙari mu warware lamari ne ma masu bin addini. Ba so muke yi kamar da kaga ina ta tambayan ka, ina kase ka, na san ina damun ka.
A'a, babu, babu, daidai ne.
Amma ya kamata in yi haka saboda masu sauraron mu nisa da kusa su gane kawai muna kawo hankulan musulmai wuri guda ne.
Wuri guda ne.
Ba muna mai da su nisa ba ne.
Gaskiya ne.
Nan ga wurin zaman kanga, Sheikh Al-Makari ya zo ya zamna wurin, yana kare barnamajinsa. Mako mai zuwa Asadus Sunna ya fito Najeriya da a guje ya zo nan. Ko da yake wannan rana ni ban yi barnamaji da shi ba, na bar shi da wani.
Participate, ka tafi.
Eh, na je ina ba da sallan Juma'a, na ce mishi ni za ni sallan Juma'a, saboda ni ba zan yadda saboda wani ya zo ya yi wa'azi kai kuma ka ce a za ka zo.
Kai ma barin katse ka. Kaga irin abin da nake gaya maka. Yanzu an ce Sheikh Professor Ahmad Ibrahim Ahmad Maqari ya zo ya zauna a wannan kujera.
Na'am.
Asadus Sunna abokin mu ne.
Na'am.
Sai kuma ya zo ya zauna a gurin, ya ce kuma maybe a program, ba wani program zai yi ba, zai yi wa Professor raddi. Ina ɗabakar take? Kaga ɗabakar ba ɗaya bace. Ina shine abin da nake nuna maka. Ɗabakan ba ɗaya.
To ai sani na da wannan lamarin shi ya kawo ban ba da dama, saboda ina ga kaman ba masayi guda suke ba. So shi in ni na zauna na yi ma Sheikh Al-Makari takdim, ban zamna kuma mishi takdim saboda ya caccake shi. Haka ina gaya maka.
Zai zama na kai ma kaman ka.
Eh, saboda muna neman mu jawo hankali, ya ba ka zo ba, ai kai kuma kana da bayanin ka, yi bayanin ka, amma ba za ka yi bayani kan caccakan wani ba. Misali, Sheikh Idris wanda ya rasu daga Bauchi.
Dutsen Tanshi.
Eh, ni da shi so da yawa muna A nan gidan.
A nan gidan?
Na ce mishi na ce mishi akida guda kawai ne, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sauran abin da yake gayawa duka furu'u ne.
Amma
Yayi hushi gaba da ya bar magana da ni, ya bar yaransa suka zage ni ga duniyan ga duka. Amma duk da shi ban bar amintaka da shi ba, na koma na kira shi muka yi magana, har ma ya samu matsala shi da gwamna, shi da kansa shi da ya bani nambobin gwamnan, yi ma gwamnan magana a samu haɗin kai lokacin da aka tunani.
Kai ne dama Kai ne Ridwan da muke ji ɗin nan?
Kwarai kuwa. Ya ce gwamna, yi ma gwamna magana yadda za a yi ya samu komowa, don ya bace ana tsammani yana Gana. To kaga duk da shi bai sa mun koma baya, aikin Allah muke yi.
Ahsan.
Muna bukatan mutane su fahimci addini ba da zafi ba, da zage-zage ba, ba da cin mutunci ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi.
Na sani wanda muka karantar da su da yawa suke wazi suna cima mutane mutunci, muna musu magana ba su karantu wurin mu sosai ba. Ban son ma a ce almajiri na ne.
Allah.
Me shi ya gani zai ce a malami na ne, ce a shi fitar jikin shi, saboda ba haka nake karantar da karatu ba. To saboda shi ina son kai mana nasiha akan harkan tasawufin da kuke yi na minti 5. Menene tasawuf? Saboda mutane su gane kamar tasawufin ga yana nan cikin addini tun tashin farko.
Ahsanta wallahi.
Su Abu Huraira su ne suke zama wani rukunin masallaci, ana kiransu Ahlus Suffa.
Gaskiya ne.
Daga baya ban sani ba, akwai wani abin ga karin magana da malumma tasawuf ko kuwa malumma ke yi, a cewa man tasawwafa walam yatafaqqaha faqad tazandaka.
faqad
Ban sani ba kana da imani da wanga ka'ida?
Sosai mana. A wannan ai waƙiya ce wannan ba.
Ina son kan wanga matashi ka bayyana ma jama'a menene tasawuf. Jama'a masu sauraron mu, idan malam ya kare zaka iya kira in kana da wani tambaya ko akwai wani bayani ko wani abu ya shige maka duhu, lokaci ya kai zaka iya kirawa.
0504111006 ko 0322395053. Wannan zama da muka yi, Za'imu ya gaya mini dole in zo mu yi zaman ga, in ba ka ba ban jin daɗi.
Allahu akbar.
To kuma aikin addinin ga muna alfahari da shi.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Da shi tun da aka mu ya fito, na je karatu tun na da shekara 17 daga Libya. To shi tun na yaro na je karatu kasan waje har
Har ka dawo.
Na dawo. Saboda shi ban wasa da aikin ilimi.
Ahsant, barakallahu.
Balle manya suka gaya mini. So shi faddal.
To alhamdulillah, Allah ya saka maka da alkhairi. A na farko kafin ma na baya na ji daɗi ai da ake ta magana, na ji daɗi ce Sheikh Ridwan, amma hankali na san muryanka a media amma ban san hotonka ba. To sai yanzu Allah tabaraka ta'ala ya sa na ganka, ga ni ga ka, to na yi farin ciki da aka ƙwarai da gaske. Kuma zan fara da maganan da ka kawo, wanda wannan jan hankali ne. Dama an ce al'aqilu man bada bi nafsihi, ko zai ma ya faɗa shekaran jiya ko, wato al'aqil wanda in zaka yi nasiha ka fara nasihan da karan kanka, kai kanka ka fara yi wa kanka. A wannan shine nake jawo kaman cewan maganan da yayi, man tasawwafa walam yatafaqqaha faqad tazandaka. Wanda zai yi sufanci amma babu ilimi a tare da shi, sai ya zama kuma yayi ya koma zindiki. Wannan abin ya kamata mutane su lura da shi. Shehu Ibrahim yayi wata nasiha mai kyau a farko farkon Ruhul Adab radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa dariqu mahadil fadli war rudwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙar mu ɗariƙa ce ta neman yardan Allah tsantsa, wanda aka kafa ta da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kafa ta da Alƙur'ani. To a nan gurin ya kamata musamman mu in an ce tasawuf mu fahimci wata ka'ida. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya tashi yin ta'arifin sufanci, ga abin da Shehu Tijjani ya ce akan ta'arifin sufanci cikin Jawahirul Ma'ani. Ya ce inna haqiqatat tasawuf, abin da ake nufi da haƙiƙan sufanci, inji Shehu Tijjani, ya ce imtisalul awamir, yin umarnin da Allah ya ce a yi, wajtinabun nawahi, da nisantan hanin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Sai ya ce fi zahiri wal baɗini, a zahiri da baɗini, min haisu yarda, ta yanda Allah zai yadda, la min haisu tarda, ba ta yanda kai zaka yadda ba. Shine maganar da muke ɗazu, kaga mutum ya zo ya yi abu amma kansa yake son gamsarwa, kansa kake son, kanka kake son gamsarwa. To min haisu yarda, ta yanda Allah zai yarda. Sannan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kawo wata magana, wanda wannan magana ita ma cikin Jawahirul Ma'ani ya faɗa, ya ce lana qa'idatun wahida, muna da wata ƙa'ida mu, in ji Shehu Tijjani, ya ce guda ɗaya, alaiha tubna jami'ul usuli, akan wannan ƙa'idan ake gina dukkan wata ƙa'ida. Wace ƙa'ida ce wannan? Annahu la hukuma illa lillahi wa rasuli. Babu wani mai hukunci, mai zartar da wani abu, mai cewa a yi kaza, mai cewa a bar kaza, sai Allah, sai manzon Allah. Wala ibrata fil hukumi illa bi qaulillahi wa qauli rasuli. Duk wani hukunci da aka zartar kuma ba a kallonsa, ba a itibari da shi, sai an lura me masnadinsa, Allah ne ya ce ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ya ce wa inna aqawilal ulama'i kullaha, duk maganganun malamai, inji Shehu Tijjani, ba'ilatun, mu a wajen mu batattu ne, illa ma kana mustanadan li qaulillahi aw qauli rasuli, sai maganar da suka ciro ta daga annabi ko suka ciro ta daga Allah, inji Shehu Tijjani. Yace lana qa'idatu tubuna alaiha jami'ul usuli, wannan ita ce ka'idan mu, akan haka muke tafiya. Dan haka nake kira ƴan uwa da yawa, zaka ga wai sufaye suna cewa mattakhazallahu jahilan, ko mattakazallahu, menene suke cewa, aliman ko jahilan ne, mattakazallahu jahilan waliyan illa allamahu. Allah ba zai taɓa riƙon wani mutum da sunan waliyinsa ba face sai Allah ya sanar da shi. To dole ne ƴan uwanmu mu tashi mu yi karatu. Karatu wajibi ne, kuma shi neman ilimin nan minal Lahadi, minal mahadi ne ilal Lahadi, tun daga ran da aka haife ka har zuwa ran da zaka shiga cikin kabari, sunan ka ɗalibi, kullum kai ta nema. Bani man cewa wata rana na taɓa zuwa wajen Maulana Sheikh Usman Bauchi, abun mamaki abin da na gani a nan sa Akhdari yana duba, saboda ka'idan ilimi yanzu kaman ga Malam Ridwan, na tabbatar in ka karanta Akhdari a shekara 40 baya da ya shige maka, yanzu in zaka karanta shi fahimtar da zaka yi yanzu ya sha bamban da Daban ne da wancan fahimtar, saboda girma ana yi, hankali ya tajaddad.
Daban ne kawai.
Ilimi yana ƙaruwa, abin da ya sani yanzu ya ninninka abin da ya sani a baya. So irin waɗannan dole ne ƴan uwanmu mu tashi mu karatu, Mu yi karatu, mu yi karatu. Kar mutum ya ce a'a, ni na zauna zan riƙe carbi, zan yi ta wuridi, zan yi kaza. Karatu fa. Dukkan malaman nan muna magana yanzu tarihin Shehu Tijjani, yana ɗan shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Bukhari ya sayi Bukhari, sayi Muslim, duk Shehu Tijjani ya haddace su. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa wannan ilimin, yana cewa Shehu Ibrahim ya ce wa hal absarat aynaka misliya sa'iran sulukan wa jazban wal ulumu funun. Yace idan ka taɓa ganin mutum irina a wajen tasawuf ɗin da kake faɗa ɗin? Sai Shehu Ibrahim ya ce sulukan, wajen suluki bin Allah, wa jazaban da jazaba, wal ulumu ga ilimai, fununu na tara su iri iri, na karanta wannan, na karanta wannan, na karanta wannan. Daga nan za mu gane batijjani ko sufi ko ma waye, in kai musulmi ne, dan izala, dan kaza, baka da uzurin ka ce zaka bautawa Allah ba tare da kayi ilimi ba. Dole ne mu tashi mu nemi ilimi. Muna kira ilimin nan shine gatar rayuwa, da kuma ilimin nan ne mutum zai san ubangijin da yake bautawa. Sannan ina kira da cewa dukkan abin da za mu mu kwatanta. Ni ba wai ina cewa ina zakke kaina a mai tsoron Allah ko kaza ba, a'a. Ai na Imam al-Busiri ne yana cewa amartukal khaira lakin ma tamartu bihi, ko zai yi wa umarce ka da alkhairi amma ni ban aikata ba. To mu kwatanta tsoron Allah, duk da al-ikhlas, ikhlasi shay'un ne sa'abul manali, abu ne mai wahala, amma mu dinga kwatanta tsoron Allah a lokacin da za mu dinga yin magana akan khasum din mutum mun saba da shi. To mu kwatanta jin tsoron Allah, mu kwatanta jin tsoron Allah, mu yi magana akan mutum da abin da muka sani shine daidai. Da haka Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke magana daga ina?
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna gaida shi Ridwanin Allah ta'ala Haji mai dan kwanya kuɗi ba wasa ba kan wanga min gari na Lula. Sannan muna gaida malam da tawagar su, muna gode ma malam da irin kalkawar da ya zo yake mana ga. Ubangijin Allah in ya tashi komawa kuma Allah koma da shi lafiya.
Amin.
A je kuma a yi maulidin lafiya. To malam, cikin mukaddiman zaman ganganun da kai, to muna son mu almajirai mu sani kan Hadiyatul Hadiya fi Harati Tijjaniya. Gaskiya ne in aka zamana kan ƙarƙashin ayan gani fai za farakta fasab wa ila rabbika fargab, shi ne kan wannan karkashi Shehu Tijjani ya zamana ake zamana ana wazifan. Bayan shi kuma gaskiya ne in ana wazifan in za a shiga ana niyya kan nawaitun wuri ta Tijjaniya, haka ne? In haka nan ne kuma aka ce kuma aka gaya mana wai Shehu Tijjani na zuwa kan an zauna da'irar yana zuwa kai, kuma ana yi ba son muryan wani ya fi wani, ba kuma shan ruwa. Kamar ka dai kawo guda ka ce ba kanta ba komi, wannan dai haka nan ne. To muna neman karin bayani malam. Salamu alaikum.
Na'am. Eh, na'am.
Na'am, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. To, a na farko Alhadiyatul Hadiya ba littafi ba ne na Batijjani, littafi ne na wanda yake ba Batijjani ba, kuma ya rubuta shi ne da sifan naƙadi da warware dukkan abin da bai fahimta ba a cikin Tijjaniya. To shi kuma a ƙa'ida ba a ɗaukan wanda baya tafiya akan abu yayi hukunci a ɗauki hukuncinsa. Mu ne Tijjanawa, mu za a tambaya abin da muka faɗa shi ne daidai. Shi ne maganan da muke yi. Kamar yanzu ba wabi in na zo na rubuta littafi a kansa na ce ga kaza, sai ya zo ya ce shi ba haka yake nufi ba, ba kaza ba ne. Don adalci ne sai a ɗauna shi a barna. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu, amma in fara da tambayarsa ta ƙarshe, ita ta fara halarto min cewa ba a shan ruwa, na ce ba a shan taba. Shan taba da na ce ana yi ba wai in ana wazifa ba ne ba a shan taba, a wajen wazifan ma ba a sha. Ba a san ka sha, ba wai sai ana cikin wazifa ba. Sannan shi wazifa wato da ake ganin sa kaman ibada ne. Ibada ne lokacin da kake yi yan mintuna ne in ka gama, amma wani larura ya kama ka zaka sha ruwa a ciki, zaka sha. Larura ce ai ita kuma ad-daruratu tubihul mahdhurat, wannan kowa ya sani a shari'a. Sannan batun cewan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu muna wazifa yana halartowa, halarto wanda ake faɗa ba irin halarto wanda kai kake nufi ni zan zo ba. A'a, misali manzo Allah ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Wanda ya kawo wani alkhairi na sunna, ya sunnanta wani alkhairi, duk wanda suka yi aiki da wannan abun, to in ladan da aka ba su ɗin nan shi ma ana ba shi wannan ladan. To in ka zo kana wuri halartan ana so a zuciya, ba wai ya halarto gurin da kake ya zauna ba, a ka halarto da shi a zuciya, wannan alkhairi da Shehu Tijjani muka samu ta sanadiyan ka, ladan da Allah zai ba mu kai ma Allah ya baka. To shine ma'anan halartar da ake nufi. Sannan sai tambaya
Wurin niyya, Allahumma inni nawaitu.
Eh, wannan ai ni in wannan kuma ai hadisi ne, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ma'ana niyya ita da kake ganin ta tana shiga cikin komai. In kallon ƙwallo ma mutum zai yi ko bai furta ba, niyyarsa kallon ƙwallo ne. Inda lada ya samu, inda zunubi ma ya samu. To haka wazifa ana faɗa lallai niyya kamar sallah ne, an samu saɓani tsakanin malamai menene hukuncin furta niyya. Malamai duk sun yi ittifaki duk aiki saboda gini ga hadisin Annabi innamal a'malu binniyati sai an yi niyya, amma saɓanin malamai wajen furtawa, wajibi ne furtawa ko ba wajibi ba? Dukkan su sai suka tafi ba wajibi ba ne, amma mustahabbi ne in ka furta. Na zo zan yi sallah in ce nawaitu salatal asri, nawaitu salatal zuhri, nawaitu salatal subhi, wannan dukkan su a mazaunin mustahabbi. Malamai sun tafi akan haka. Wasu kuma suna ganin ba sai an yi haka ba, zuciya ya wadatar. To haka ita ma wazifa, in ka zo ka zauna kawai ka furta niyya shikenan insha
To shi har yanzu ku yan faila ko kukan fassara batun farin nan da kuke shimfidawa. Wani bai sani ba, ni kun ai bayani da yawa na ji. Yanzu mutane kuma wasu suka girma. Shi farin nan me yasa kuke yi?
Yawa, to shi farin nan a dalili biyu ne. Na farko shine da farkon da Shehu Tijjani yake wazifa ai babu shi. Da babu wannan farin. Lokacin da Shehu Tijjani yake wazifa ba ma shimfiɗa farin kyalle. A dalilin da ya jawo idan ana wazifa sai mutane su dinga zuwa suna shigewa tsakiya suna ratsawa. Idan suna ratsawa ɗin nan sai Shehu Tijjani ya ce to mu sa wani farin abu da zai zama na cewa wannan duk wanda ya zo ya gani zai jawo hankalinsa, ba zai ratsa ta gurin ba, sai dai ya bi ta bayan mu. Wannan shine asalin dalilin da yasa ake sa kyalle. Sannan kuma sai ya zo ya dace mun ci karo da hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa la yadhkuranna Allah qaumun ala furshin mumahhadatin. Za a zo ƙarshen zamani za a samu wasu mutane da suke zuwa suke ambatan Allah akan wata shimfiɗa da suka yi. To mu yanzu dai mu dai Tijjanawa mun sa hadisin akan mu, amma kai yanzu in akwai waɗansu mutane ba mu ba da suke ambatan Allah su yi shimfiɗa ƙyallen a kawo mana su. Amma mu dai wannan mun sa shi akan mu. Sannan kuma zaka samu sa ƙyallen yanda mutane suke ɗauka ba sharaɗi ba ne. Gurare da dama zaka je kaga ana wazifa ba a sawa. Eh, ba a sawa ba, kuma wazifar ka bata ɓaci ba. Wazifar ka bata ɓaci ba, bata yi komai ba. To don haka kyalle, sannan kuma masu cewa batun kyalle, ai mu muna bautan kyalle ne. Masu yan la'ila mun shimfiɗa kyalle ya kamata. To kaga duk irin wannan shine ya kamata a ji tsoron Allah. Ba yanda za a yi in kana da hankali in sa farin kyalle a gabana sai in zo ina la ilaha illallah. Abinda nake cewa fa babu Allah, babu komai sai Allah, babu sarki sai Allah. Kai kyalle ba Allah ba ne, kai kuma ka ce ina
Assalamu alaikum. Alo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Mun gode da irin walwale muna wanga ababa da kuke karantar da mu, mu almajirai muke kara samun fahimta. To, na dai ga na farko na guda kuma da muke so mu sani, don mun samu wani littafi ana ce mai tun wani manyan wasu malumanmu ne cikin gari ga. Wai in kana wazifa, fuskan babanka mutane 70, fuskan manka 70, ya zama 140, sun kasa su aljanna. Haka ne malam, ko dai ya ne muke neman karin bayani? Yana cikin Risala Tijjani. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To jama'a, har yanzu idan za ka iya kira, za ka zo kan 0504111006 ko 0322395053. Sheikh, sai ka ci gaba da bayani saboda wanga tambayoyin da malamin ga ke yin ga yana da muhimmanci.
Eh, sosai.
Wurin yan gane ƙwarai.
Yana da shi. Ni ma na gamsu da wannan tambayoyin nasa. Lallai babu shakka ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Shehu Tijjani, ya ce wannan wuridi na yi maka zamanan wanda duk ya karɓe shi ya yi shi da ikhlasi, Allah zai ba shi ceto daga dangin mahaifinsa da daga dangin mahaifiyansa mutum 70. Wannan yaƙini ne, wannan shi ake kira babu fadlillahi, babi ne na falalan Allah. Falalan Allah kuma yalwa ne, malamai sun san wannan babi ne a musulunci mai zaman kansa, babu wanda zai yi inkarin wannan sai wanda yake da mukabara ko mu'anada. Babi ne na falalan Allah. Kuma wannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun taho da yawa daga cikin wanda za a ce in kai aiki Allah zai baka kaza, Allah zai baka kaza. Amma kullum Maulana Shehu Tijjani yana faɗan wata magana radiyallahu anhu, yana cewa duk abin da na gaya muku a ɗariƙan nan na falala gaskiya ne, amma da sharaɗi guda ɗaya, shine adamul amni min makarillahi. Kar ku amince Allah ba zai iya mamayan ku ba. Kawai ka ce ka sake zaka je kai sako yanda ka ga dama, Allah zai mamaye ka. Domin Qur'ani yana cewa wala ya amanu makarallahi illa alqawmul khasiruna, ba masu amincewa da makarin Allah sai mutane waɗanda suke asararru. Dan Shehu Tijjani ya sa wannan ka'idan a ɗariƙarsa, falala ce na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma tambaya shine, Allah zai iya yin hakan ko ba zai iya ba? A nan ne iskalin yake. In zai iya, to mu mun yadda zai iya ya mana. Kila kai kana ganin ba zai iya ba, to kuma wannan tsakanin ka kai da shi ne, ba mu sanya za a yi ba insha Allah. To sannan ina magana akan kyalle ɗazu. Kyallen nan da ake gani, wasu suna cewa muna bautan kyalle, ba bautan kyalle muke yi.
Na'am.
In mun zauna muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, abinda muke cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Kai kyalle ba Allah bane, Allah ne Allah. In kuma an bi irin ta wannan sigan cewa dan mun yi zikiri a gaban kyalle muka zauna, to shikenan, wanda ya shiga masallaci ya sallah, shi ma bautan katanga yake yi, katangan da take kallon sa, ko bautan kafet ɗin da yake sallah a kai yake. Kaga sai a yi ta kawo irin waɗannan, sai zamana an buɗe ƙofa. Sai sa al-Imam al-Bukhari ma a cikin sahihinsa yayi babi musamman akan meye babin wanda ya sujada a gaban wuta. Malamai duka sun tattauna, wuta ne zaka ajiye ta, tunda hakikatan ma an samu akwai masu bautan wuta ai. An samu akwai masu bautan wuta. To masu bautan wutan nan da aka same su suka zo suna wannan bautan wutan, sai ka zo kai sujada a gaban wuta, me hukuncin ka? Malamai sun tattauna, an sani cewa kawai duka dai abin yana komawa innamal a'malu binniyati. Bayan da za zo yana bauta kyalle, to bauta kyalle masa ne, in bauta wa kaina mana in haka ne, astaghfirullah atubu ilayhi. To wannan dai shine abin da muke fahimta, muke so mutane su gane. Dukkan abu da yake na tijjaniyan nan, alhamdulillah, mu mun ɗauka daga cikin falalan Allah ne. Mun san Allah ya fi ƙarfin ma, ya Allah yana da ƙarfin da zai abin da ya fi haka ma. Falalan Allah ne duka, sai sa muke ta kira alkhairi ne a ciki, babu komai. Kamar yadda kuka gani tijjaniyan nan, wa in qulta hal dal wirda nahju Muhammadin, aqulu na'am wirdi li safai. In ka ce wannan.
Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wani ne daga ina? To Malam Idris, she ka ci gaba da magana.
Barka a karon kallon.
Sunana Idris.
Na'am, faddal.
Muna kira daga Spain.
Eh, ci gaba da magana.
Da wannan karatu da kake ba mu. Wani abin tambaya ne da muke da shi, da bi kawo magana shi a fara Tijjani.
Allah ta'ala. Na'am.
Kan kai magana shi a fara Tijjani kana cewa ya ga manzon Allah ya ba shi tarika kuma ya mai izini.
Sai gaskiya ne.
To, wani abin tambaya ne da yake shi mutum ba kowa da yaƙini kan wannan ba.
Na'am.
Kashe gani an ba shi na ake ba shi tarika.
Na'am.
Na kuma yake yawo faɗi kaga na shi wuce ta ce samu shi na ba shi.
Na'am.
Wanda suke ba ahali ba suna suka ga wannan.
Na'am.
Suna suka ƙwarai. Na shi wuce an je zai kama yake sallallahu alaihi wasallam. Muna neman mana ya walwale muna wannan abu. Idan mutum ya wafati, shin wanda ke raye ya yi sadu da shi? Mutum ya san haka na koya ai wannan mutum kuma walwale mai shi.
Na'am. Sai kafin ka ci gaba da bayani.
Na'am.
Kowane lokaci ina munna ƙwarai idan aka kwantar da hankali ana bayanai na addinin musulunci, za ka ga fahimta na zuwa ƙwarai.
Na zuwa,
Duba mai tambayan ga yadda ya kwantar da hankalinsa yana tambaya.
Very calm. Gaskiya ne. Yana tambaya.
Amma in akwai tashin hankali, Yanzu wani ma zai kira ka kawai, sai a sa wani ya kira ya zage ka kai sai mana bai son a fahimci.
Ba a fahimta. A'udhu billahi. Gaskiya ne wallahi. Gaskiya ne.
Don shi ci gaba da magana.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambayar sa na ji daɗi. Jiya ma na yi karatu a kai, amma zan ƙara haskawa saboda waɗanda suke sauraron mu a yanzu sun fi waɗanda aka yi karatun da su yawa.
Na'am.
Alhamdulillah, kamar yadda ya faɗa, yakan ce a wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba. To matsalan yadda da rashin yadda wannan ai ba wasu ma ba su yadda da Allah ba yanzu haka.
Na'am.
Kuma akwai shi. Ba su yadda da Annabi Muhammadu ba, kuma akwai shi. Yawa. To matsalan yadda ko rashin yadda wannan ba shine matsala ba. Matsalan da take shin shine Shehu Tijjani ya ga Annabi a ilmance? Shehu Tijjani ya ga Annabi ba a mafarki ba, ido da ido.
Na'am.
Ba a mafarki ba, ido da ido. Dalili da zamu tabbatar akan haka, kafin ka gina gida sai ka yi foundation. Foundation ɗin nan shine, shin musulunci ya yadda ana ganin mutumin da ya mutu, mutum ya mutu a ganshi?
Aha.
Yawwa.
To, ci gaba.
Yawwa. To idan mutum ya mutu ana ganin sa, To why not zaka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati ba za a gan shi ba? Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sun tabbatar mutum in ya mutu ana ganin sa. Suratul Baqara, tafi ayan Uzairu: aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin. Haka har zuwa ƙarshen aya. Allah ya tambayi Uzairu, Uzairu ya zo shigewa alƙarya, sai ya ga mutanen garin duk sun mutu, garin ya rushe babu kowa. Sai ya ce yanzu wannan alƙaryan da suka mutu Allah zai iya ɗaga su? Allah ya ce a mutum kana mutu kana tunanin ya mutu. Allah ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin. A gurin Allah sai ya kashe shi tsawon shekara 100, sai da ya karni ɗaya, one century ya mutu. Bayan ya mutu ɗin nan summa ba'athahu, sai Allah ya tashe shi dan Allah ya gwada mai ce wanda gaskiya kashe shi shekara 100. Allah sai ya ce to kalli jakinka, ga jakin namansa ya ƙare, ƙashushuwa sun yi fari tas, ba fata ba nama ba komai, iya ƙwarangwal kawai, skeleton na jakin. Sai Allah ya ce to kalli yanda za mu kaifa nunshizuha, za mu shirya ƙashin, za mu lulluɓe ta da nama. Yana kallo jakin yana haɗewa, nama yana hawa kai, fata yana rufewa, jaki ya tashi. Sai Allah ya ce to kuma kalli abincinka a shekara 100, shi kuma lam ya tasanna, bai ɓaci ba, yana nan. Kai kuma shekaran ka 100 kana mace. Sai ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, yanzu na yadda Allah mai iko ne akan komai. Muhalli shahid, Uzairu da ya tashi sai ya koma garin su. Da ya koma garin su bayan shekara 100, ya je ya samu da wanda ya sani ba sa nan, sai jikokinsa, sai ya zamanto shine sa'an jikokinsa. Ya mutu ya koma cikin al'ummansa sun gan shi. Ashe mutum zai iya mutuwa ya tashi kuma a gansa. Sannan a gaba da ayan ma Annabi Ibrahim ai yayi magana, ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauti, Allah nuna min yaya kake rayar da matacce. Kaman kai yanzu wannan mai tambayan, ya za a ce mutum ya rasa an gan shi? Allah sai ya ce awalam tumin, baka yi imani zan iya ba ne? Qala bala, ya ce na yi imani, amma walakin li yadma inna qalbi, so nake zuciya ta ta nutsu in tabbatar zaka yi. Allah ya ce fa kuz arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a summa ad'uhunna yatinaka sa'ya. Ka ɗauki tsuntsaye ka kirɓa, ka daka, ka haɗa su. An ce tsuntsaye huɗu ya kama ya yanka, da zakara da angulu da gaggafa da waye, ya kirɓa su a guri ɗaya. Sai ya je ya ɗaɗɗora a kan dutse, sai ya ce zakara, zakara, sai naman sa ya haɗe, ya fito daga can, ya fito daga nan, sai ya zo wannan ma sai ya zo. Allah ya ce haka nake raya matacce. Cikin surar, me dalilin Suratul Baqara? Me dalilin kiranta Suratul Baqara? Ai wani mutum ne da aka kashe shi, aka rasa waye ya kashe shi. Sai Allah ya ce wa Banu Isra'ila ku je ku nemo saniya.
Na'am.
Shine in sun je su ce mun rasa saniyan nan, faridul launu ha faqiul launu ha kaza kaza. Daga ƙarshe da suka samo saniyan suka yanka, sai Allah ya ce wanda ya mutu din ku ɗauki bindin saniyan ku bige shi da ita. Idan kun bige shi da bindin zai tashi, zai ce ga wanda ya kashe ni. Suna dukansa ko sai tashi ya ce ga wanda ya kashe ni nan. Ka ga matattu na uku a cikin Bakara again, Banu Isra'ila ai sun ce wa Allah arina Allah jaharatan, nuna mana Allah mu gan shi. A suka ce Annabi Musa, Annabi Musa bayan ya musu faɗa da suka yi taurin kai, Allah ya ce fa akhazatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun, tsawa sai ta zo ta kama ku ta kashe ku kuna kallo. Allah ya ce thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, sai muka tashe ku bayan kun mutu. Idan ka duba tafsirai da dama, ka ɗauki tafsirin Sabuni yana nan, ya ce wannan mutuwan da wasu suke cewa suma ne, ba suma ba ne, ya ce mutuwa ne na haƙiƙa. Suka tashi kuma ƴan uwansu suka gansu suka ci gaba da rayuwa. Suratu Ali Imrana in ka tafi, mu'jizozin Annabi Isa da Allah ya faɗa, ubri'ul akmaha wal abrasa, ina warkar da kuturu, ina warkar da makahon da bai taɓa gani ba. Allah sai ya ce wa uhyil mauti bi iznillah, ina raya matacce da izinin Allah, kuma matacce ya tashi. Daga cikin matattun da ya raya, ya raya samu abin nan dan Annabi Nuhu, ya tashi shekaransa 4000 yana kwance, ya tashi ya ce wa Banu Isra'ila ku bi shi, lallai annabin Allah ne. To kaga wannan Qur'ani ya san da haka. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Imam Muslim da al-Imam Ahmad da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i da sauran malamai sun rawaito hadisin lokacin da manzon Allah yayi Isra'i da Mi'raji. Isra'i daga Makka zuwa Albaitul Maqdis, Mi'raji daga Albaitul Maqdis zuwa gurin da manzon Allah ya je ga Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye ya ga dukkan annabawa. Hadisin Muslim, manzon Allah ya ga Annabi Isa. Manzon Allah ya ce ashbahun nasi bihi, ya ce Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi, wanda yake kama da Annabi Isa a sahabbaina Urwatu dan Mas'ud ne Sakafi, tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu shekara ne kusan 600. Manzo Allah ya ce na ga Annabi Musa lahu ja'dun, yana da karangiyan gashi, ka annahu min rijali shanu'a. Annabi Musa kai ka ce irin mutanen shanu'a masu manyan jiki, gaɓoɓi, haka Annabi Musa yake. Annabi ya ce na ga Annabi Ibrahim, mun yi magana. Annabi Ibrahim ashbahun nasi bi sahibukum, he na ga ni ne na fi kama da Annabi Ibrahim, muna kama. Kaga waɗannan duk sun rasu, manzo Allah ya gansu. A riwayan al-Imam Ahmad makan da manzo Allah ya ce Allahu Akbar, ya juya, riwayan Sayyidina Abdullahi bin Abbas, Annabi ya dan yaka kamar yanzu ga mutum a bayana, inda mutum a bayanka in ya tsaya baka sani ba, zaka dan yaka ka ga waye.
Na'am.
Annabi sai ya haka, ya ce yana juyawa, fa iza bin nabiyina ajma'ina yusalluna wara'i. Annabi ya ce sai ga duk annabawan Allah duka, duk wani annabi wanda Qur'ani ya ce fa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk, akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda mu baka labari ba. Dukkan su suka tsaya a bayan manzon Allah, manzon Allah ya musu limanci, ya gansu a duniya. Annabi ya shige, hadisi ya tabbata cikin Bukhari, ya shige kabarin Annabi Musa, ya ce ra'aituhu qa'iman yusalli fi qabrihi inda al-kathib al-ahmar. Naga Annabi Musa a tsaye cikin kabarinsa yana sallah a gurin al-kathib al-ahmar. In mun dawo, Ibn Taymiyyah ya kawo cikin littafinsa Al-Furqan, da ya kawo cikin Al-Furqan wani abin mamaki guda biyu. Akwai ɗaya daga cikin bayin Allah da jakinsa ya mutu, sun je fatauci, da suka siyo kaya, kayan suna kan jakin, sai jakin ya mutu. Ya damu, sai yan uwansa suka ce kawo kayan ka mu rarraba su mu sa su a kan sauran jakunan mu. Sai ya ce a ku jira ni. Da haka da ya je ya addu'a, ya yi sallah, yana addu'a, bayan ya gama sallah ya shafa jaki, sai ya tashi. Jaki ya mutu ya tashi an gan shi. A duba wannan magana. Wani kuma doki ne ya je jihadi da shi, Ibnu Taymiyya ya kawo. Da dokin ya mutu, bayan ya mutu Ibnu Taymiyya ya yi addu'a, mutumin ya yi addu'a ya ce Allah ka ɗaga mun dokin nan ya kai ni gida. Ya kai shi gida kuma ya ce wa 'ya'yansa ku ɗauki dokin ku fita da shi. Doki ya mutu an gani. Qur'ani ya tabbatar ga matattu sun mutu an gansu. Hadisi ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga annabawa. Cikin Majmu'ul Fatawa Ibnu Taymiyya ya kawo lokacin da yake magana akan halin ruhi idan mutum na cikin kabari, sai ya ce ana azabtar da ruhinsa, amma ruhin zai iya azabar ruhin ya shafi jikinsa. Sai ya ce kamar mai bacci, in ji Ibnu Taymiyya, sai ya ce kamar mai bacci, idan yana bacci zaka iya ganin yana mafarkin ana dukansa ana kaza, wani in ya tashi sai kaga har alamun dukan a jikinsa. Ya ce haka yana faruwa. Ya ce to haka halin ruhi a cikin kabari, za a iya ma mutum ruhinsa azaba, jikinsa a cikin kabari yana jin azaban. Ya ce kai za ta kai matakin da mutum zai tashi ya zauna a cikin kabarinsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, za ta kai matakin da zai iya fitowa a guje a cikin kabarin, mala'iku suna bin sa suna ya dawo. Ibn Taymiyyah ya kawo ta cikin Majmu'ul Fatawa, kuma ya ce wannan abin yana faruwa, ya ce sai dai baya faruwa akan dukkan mamaci, amma akwai wanda yake faruwa akan su. Ya kawo wannan a cikin littafinsa mai suna Iktida'us Siratal Mustaqim. Ibn Taymiyyah ya kawo cewa lokacin da aka yi waqa'atul Harra, lokacin da Yazidu dan Muawiya ya farwa Madina yana yakan su, ya zama na mutane sun watse ba a sallah a masallacin manzon Allah. Ya kawo riwayan abin nan Sa'id ibn al-Musayyib, ya ce ya kasance yasma'ul adhana ko yasma'ul al-adhana min qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana jin kiran sallah daga kabarin manzon Allah. Mutum zai ji kiran sallah daga kabarin manzon Allah. A cikin littafin ya ƙara kawowa, ya ce akwai wanda za su je kabarin Annabi Muhammadu su tsaya su ce assalamu alaika ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce musu wa alaikumus salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibnu Taymiyya ya kawo, yana nan a cikin Iktida'us Siratal Mustaqim. Ya kawo a cikin Iktida'us Siratal Mustaqim, ya ce akwai wanda Allah yake musu karamci, kamar Malam Ridwan, yanzu kana nan sai a samu wani maƙiyinka yana so ya cutar da kai. Idan yana so ya cutar da kai, Ibnu Taymiyya ya ce zai iya zuwa kaman daga yanda yake zai cutar da kai, sai ya iya ganin wani abokinka, kaman misali a ce malam yanzu, kawai sai ya gan shi da takobi. Shi malam gashi yana zaune a nan, amma sai ya gan shi ya bi shi da takobi. Malam Ridwan zaka je ka cutar? Sai ya nemi ya kashe shi, sai ya kora shi. Shi kuma gashi yana nan bai sani ba. Sai Ibn Taymiyya ya ce to ba ma rayayye ba, matacce ma, wani kakanka na biyar zai iya yiwuwa ya rasu shekara 100 da ta shige, wanda zai zo ya cutar da kai ɗin nan. Saboda haka ko kila kakankan nan kana son sa, malami ne, kana kaza, shi ya zo zai cutar da kai, sai ya ga wannan kakan naka da ya rasu ya bi shi da takobi ya kore shi. Ibn Taymiyya ya kawo wannan yana rubuce.
Ya kawo wannan yana rubuce da amsila da dama da ba za su irgu ba. Shi Ibnu Taymiyya bai da ra'ayin cewa ana ganin manzon Allah ido da ido, bai da wannan ra'ayin. Amma da ya tashi cikin Majmu'ul Fatawa, abin da ya faɗa sai ya ce ya san maluma waɗanda suke salihai bayan Allah, wanda suke ba sa wasa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce sun ga annabi. Ya ce amma dai shi a itikadinsa ba gani, ya ce amma ya san malamai salihai bayan Allah wanda suka ga annabi. Sai yasa mas'alan ganin annabi ba mas'ala ce ta Tijjaniya ba. Tun kafin zuwan Shehu Tijjani da shekara ɗaruruwa aka samu. Wanda yake son ya ga littafi na kurkusa, ya nemi Tanwirul Hulak fi Jawazi Ru'yatin Nabiyyi wal Malak ko Tanwirul Halak, duk dabɗin ɗaya ne. Al Halak mufradi, al Hulak jam'i, na al-Imam Sayyidi. Ya kawo cikin littafinsa yanda ake ganin annabi, za a iya ganin annabi, za a iya ganin mala'ika, ta yanda Imam Suyuti ya kawo malamai. Daga cikin malaman da ya kawo, ya kawo al-Imam al-Ghazali da maganansa, ya kawo maganan Ibnul Arabi al-Maliki, ba Ibnu Arabi as-Sufi ba, ba shi ba.
As-Sufi ba, al-Maliki.
Yawanci mutane ba su bambance, akwai Ibnul mai alif da lamun, akwai Ibnu Arabi.
Arabi Arabi.
To shine Sufi.
Shine Sufi.
A Sheikhul Akbar. To shi Ibnul Arabi al-Maliki, ba malikan nan mai Ahkamul Qur'an, ya kawo jawabin cewa ana iya ganin manzon Allah. Waɗannan duka tsakaninsu da Shehu Tijjani shekara ɗaruruwa ne. Da haka zaka samu malamai da dama sun tafi ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda yake son ƙarin bayani ya duba irin su Fathul Bari na Ibn Hajar, duk ya kawo waɗannan maganganun ya tattauna su, ba matsalan yau ba ne.
Malam, 2 hours kenan.
To, Malam,
Na gaji.
A ba na'am.
Godiya nake ƙwarai. Kaga wani bayanai da ake yi yana buƙata a yi shi ma almajirai a cikin fasali.
Na'am.
Ba abin da masu saulara wanda ba su fahimtar lungun addini za su iya ɗauka ba ne.
Gaskiya ne.
To kaga maganan da ka yin ga, idan malami nasasse ne a cikin karatunsa, ya kamata ya ba kanshi haƙuri. Kullum na faɗi ma jama'a kaman abin da ya faru cikin addini ko yake nan cikin addini, kar ka mallaka ma wasu kana zagin su, yana nan ne.
Gaskiya
Yanzu kaman bayanin da ka yin ga ya faɗi da ba batun yawan tarika ba, ba batun yawan faila ba ne. Abu ne da yake an yi maganan cikin addini da jimawa.
Kwarai da gaske.
To saboda shi, me yasa zaka kore? In zaka kore, kar ka kore kan Malam Abdul Fatih ya faɗi, ka kore kan tun zamanin da haka nan ne lamarin yake.
Malaman. Gaskiya ne, gaskiya.
Wani ya zo kai, bari mu doke shi mu sallame ka. Na'am, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Sheikh Alhaji Muhammadu ke magana daga Darin Naduwa.
To mun gode ƙwarai, Alhaji.
Allah ya saka maka. Ina gaida kai na kuma kai da ban samu da tsohuwan nan namu da ya sha an sha da mahaifinka.
Amin.
Sheikh, muna gode ma Allah yau an kawo mana Malam Hafiz. Mun gode ma Allah, Allah sa yi ƙoƙarin kasa mu, Allah sa mu fahimce shi. To ni Sheikh, ni tambaya da nake ma Malam Hafiz kaso.
Na'am.
Waɗansu sun ce wai a zamanin Shehu, Shehu in ya yi alwala ana shan ruwan alwallan shi, ana wanka da ruwan alwallan shi. Yake tambaya wannan haka ne zahiri da su ba da sannan kuma Salatul Fati, ina aka samu Salatul Fati? Wai sun ce wai Shehu da kanshi ya kirkiro, don abin da yau garin ga ke gani kenan. Mun ma mun fahimci ba shehun nan ko ba shehun ba ne. Muke yawan malam Allah mai karin da saboda jama'a na sauraron gidan rediyo ne albarkan da ku samu karuwa.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan iya bayani?
Eh, na ba ko wani shehun malami kamin kai bayani wanda shi ma ya zo wannan mazauni shine mazauninka, ya bar duniya yanzu.
Na'am. Allahu akbar.
Shehun nan da mutumin Accra, kwatakwalin nan. Sheikh Salis Shaban.
Ya zo nan gida.
Sheikh Salis Shaban yana zaune nan, maganan da ka yin ga tsoho ne, babban mutum ne, dattijo ne. Na ce, "Malam, kuka ce ana ganin annabi?" Shi ce, "Yaro, ana ganin annabi."
Allahu akbar.
Yi shiru da bakinka, ana gani ƙwarai, amma na yi maka addu'a wata rana an zo a bayyana maka yaya ganin annabi yake, ya ake ganin shi.
Allah ya sa
Amma ni kaga shekarun da na kanga kuma bayanin da ka sauran nan ka ya bari na tuna da wannan baban nan da ya zo zama ka na'am ya ga ya ce an yi maka bayani wata rana.
Allahu Allahu akbar.
Wallahi gaskiya ko gashi.
Allahu akbar.
Na ga bayani yana da kyau a bayyana ma mutane wasu ababa. In ka yadda fa biha wa ni'ma, in ba ka yadda ba fa biha wa ni'ma, kai kakka ja gaddama, shi ma kar ya ja gaddama.
Shikenan.
To shikenan, bari mu Na'am.
Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan shine. To alhamdulillah, a wannan bawan Allah da yayi jawabi yanzu, yayi tambaya yanzu, insha Allah tambayar sa a gurguje shine yayi tambaya shin shan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana alola, ana shan ruwan alolansa. To ya fahimta, zan mai bayani daki guda uku. Na farko, ni ilimi na bai kai yanda na ga an rubuta cewa Shehu yayi alola an sha ruwan alolan ba, ban gani ba. Ba wai kuma na kore na ce babu ba, a zai iya yiwuwa akwai, amma Allah bai sa na gani ba. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, musallama an sha ruwan alolan Shehu, sai me hukuncin sa musulunci? Sai zama kafirci? Kawai dan na sha ruwan alola sai zama kafirci? Baka shan ruwan famfo, baka shan ruwan rijiya, sun zama waliyai ne, sun zama alloli ne, sun zama meye ne? Wannan duk ɗaya ne. An sha ruwan alolan Shehu, to so what? Bari ku ji, ya tabbata a sunna, duka biyu sun inganta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi jikinsa mai albarka, annabi yana alola sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya ba wa sahabbansa in yayi alola. Hadisi ya ce kadu ya qatatiluna ala wadu'ihi, sun kasance suna neman kaman za su kashe kansu akan ruwan alolan manzan Allah. Yaqtatiluna ala wadu'ihi ba, kaman za su kashe kansu akan ruwan alola na annabi Muhammadu, haka sahabbai suke. Sannan manzo Allah in yayi kaki ya ce ah mata nakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi ahadin minhum. Ba sa yin kaki.
An bani labarin cewa lokacin
airport jirgi ko kar mu rasa jirgi. Eh, to amma a minti ɗaya.
Wani na Switzerland, ina son ya yi magana minti 1 shi mu tashi saboda jirgin nan. Salamu alaikum.
Gaskiya ne.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Karfe nawa ne yanzu? 11.
Ya hankuri, kai sauri saboda Sheikh za shi matar.
Na'am. Eh, ina ji. So Allah ya kara ma Sheikh yani mabuɗin ilimi. Allah ya ɗaukaka shi. Ababen da ya amfanar da mutane Allah ya karɓa. Allah ya sa mu dace. Tunda kuma ka ce lokacin shi ya riga ya kai, ka a zo a buɗe wani majali ya zamo an gugunta shi. Saboda haka nan muna masa addu'a kawai Allah ya sauke sa lafiya, ba ɓata mai lokaci.
Shukran, shukran. To malam, faddal.
Yawa, a taƙaice cikin minti 1 na faɗi manzo Allah ana shan ruwan alolansa ko annabi sallallahu alaihi wasallam. To wani zai iya cewa a to ai wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi mai albarka ne. Haka ne, shi ne ma asalul barakati. To shi ma manzon Allah yana wa sahabban suna yin alola, manzo Allah ya shafi jikinsu ya ce na taɓa wannan, na taɓa wannan. Manzo Allah yakan ce ina neman albarkan. Yana yi wa sahabban. Eh, sai dai mutum bai san sunnar manzo Allah ba, ma wannan ma'lumun min addini bid darura. To dan an zo shi Ibrahim radiyallahu ta'ala an ya sha abin da duk ba mu ganewa, kullum mu dinga matso da hankalin mu, kowa ya tambayi kansa. An sha ruwan alolan Shehu radiyallahu ta'ala no, to tambayi kanka, da aka sha ruwan alolan to me hukunci a musulunci? Allah ne ya ce kar a sha? Annabi ne ya ce kar a sha? In an sha ka zama kafiri ne, ka zama dan bid'a, ka zama me? Kai ka haramta wa kanka, ni ba zan sha ba, ni na ce zan sha, me matsala?
Na.
Ba wani matsala a ciki.
To ai mana addu'a saboda Ghana mun samu wani kilma shekaran jiya, jirgin sama ta faɗi da mutane, manyan mutane da sojoji da ministoci sun bar duniya.
shine da Gaskiya ne.
To ai musu addu'a, musulmai cikin su Allah ya sa su aljanna, wanda kuma 'yan kasa ne ai musu addu'a su duka.
Gaskiya ne, wallahi muna hanya lokacin mun rasa irin haka, mun rasa jirgi daga Accra zuwa nan. Muna zuwa sai muka ji, muna hanya muka ga labarin cewa an faɗi an yi wannan babban rashi wa ƙasa. Muna addu'an Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta wa musulman ciki, waɗanda kuma suke yan uwanmu na zama waɗanda ba musulmai ba, muna ba iyaye yan uwansu haƙuri, da kuma ita ƙasan gaba ɗaya muna musu ta'aziyya. Allah ya ƙara wa Ghana ɗaukaka, Allah ya ƙara muku zaman lafiya, Allah ya ƙara wa ƙasan yalwan arziki, shugabanni Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan gidan rediyo Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara muku taraki, Allah ya ƙara muku taraki, Allah ya ƙara taraki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa sallallahu ala al-fatih al-khatimi wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Malam Ridwan, na gode.
Ni ma ƙwarai, shukran.
na ji daɗin program da kai, na ji daɗin ganin ka, ina jin muryanka sai yau na ganka.
Shukran. Shukran, na gode, Allah ya haɗa mu a cikin aljanna.
Amin ya rabbi, amin. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, salamu alaikum.
Alhamdulillah. Muna yi ma Allah godiya.
Malam, saya wurin mu doki dan
To, bismillah.
Awa 2 kenan yana zaune wannan studio yana ba da jawabi.
Mu doki hoto, eh.
A'a,
Dala ayi mana.
Ba ka kira Junaidu ba.
Allah Allah ya asiri ya biya bukatun mu.
Eh, zai zo.
Alfa Radio, Allah mata albarka.
Amin.
Ina ji lokaci ya kai jirgi.